Kai.
لا إله إلا الله. أشرقت الأرض بطلعات أحمد. لا إله إلا الله. وهذا أوان الحسن منك فإنه لا إله إلا الله. أموات لشر ممهد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كل كل يا خير منجد. لا إله إلا الله. منك الجميل وأهله. لا إله إلا الله. وإن لم أكن آدم فإنك مقصدي. لا إله إلا الله. ومنا رسول الله
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
لا إله إلا الله. وكل ما كان أسماء كل مرشد. لا إله إلا الله. ومنا خليل والساكي وروحهم. لا إله إلا الله. نيل مقاماتها على كل سيد. لا إله إلا الله. لا يشكو من قبلهم وسواهم. لا إله إلا الله. ومن سليمان وكل مهتدي. لا إله إلا الله. ومن والقربى والفضل والجلال. لا إله إلا الله. على رغم أنف ناس ومبتدي. لا إله إلا الله. وإنا مرادي أن
لا خلافة.
لا إله إلا الله. على وقت
في جاه محمد.
لا إله إلا الله. وعافا ومصطفى. لا إله إلا الله. كل مهتدي. لا إله إلا الله. وأعطي لكل الأولياء مرادهم. لا إله إلا الله. إذا كل في كل غيب ومشهد. لا إله إلا الله. وأهدي الإمام المهدي الختم مرشدا. لا إله إلا الله. له كل وقت في مكان ومرقد. لا إله إلا الله. صفاتك يا رفيقي سر صفاتها. لا إله إلا الله. ونورك يا رفيع في كل معبد. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه. لا إله إلا الله. وآل وصحبه كل معتدي. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أعلى وأرفع.
لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurare a wannan tasha tamu mai albarka, wannan feji na Annahjul Hamid, a mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka domin tattaunawa akan wannan topic da muka yi wa suna da me yasa Malam Musa wato ba zai biya shafin da Sheikh Shatima Almiskin hafizahullah ya nemi wato Malam Musa karanta ba. Me dalilin da yasa ba zai karanta wannan shafin ba? Saboda haka wannan shine topic ɗinmu. Menene yasa ba zai biya ba? Kun riga da kun sani ƴan uwa, shine Sheikh Shatima Abin da ya faru dai gashi nan da an riga an bibiya, ana yana majalisi an bujiro mishi cewar ga wani ɗan aiken 'yan izala, tunda dai shi ya sha bawa manyan izala gayyatan muƙabala suna guduwa suna ƙin amsawa. Sai ake gaya mai cewa ga wani yaron su manyan yana ta hankorin cewa shi za a zo a yi muƙabala kaza kaza. Zai ce, ah, masha Allah, masha Allah, wannan ai maza maza a nemo shi, ai ba wani abu ne mai wahala ba. Abin da yake akwai kawai shine a gurin da tunda yana magana akan istikhara ne, abin da Sheikh Shatima ya faɗa dangane da istikhara, cewa ana yin istikhara kaga wani abu, kaga abin da ke faruwa, kaga abin da zai faru, sannan ka gano har ma wato abin da zai faru nan gaba duk a nuna maka. To shine shi wannan dama kun san shi Malam Musa mutum ne da kwata-kwata baya mutunta ilimi kwata-kwata. Wannan muna da hujja da dalilai akai. Kwata-kwata dan molanka ne kawai. Wai sai ta wai shi ya taɓa yi ya gano kenan abu ko da ilimi ya tabbatar da shi, musulunci ya tabbatar da shi, kenan sai ka gwada akan kanka kaga Allah ya maka sannan zaka yadda. To ba abu mamaki ba ne mutumin da ya ce shi ba zai yi sunna annabi ba in dai ba kuɗi, sallallahu alaihi wasallam, haka ya faɗa. In dai ba kuɗi su ba za su yi sunna annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To da haka ba mun mamaki ba ne mutum a dinga samun maganganu irin waɗannan daga gurinsa. Shi ba wani maganar kawo ilimi ko wani hujja, kawai zai ce abu ƙarya ne, kawai abu ba daidai ba ne, abu kaza ne, haka kawai zai dinga rantsa-rantsi. Wanda duk ya bi al'amuransu da Malam Munir, Imam Munir Adam Koza, ya san haka. Mutumin nan zai zo ba bincike ba tahqiqi, zai zo ya ringa rantsuwa, wallahi tallahi babu abu kaza. Sai ya gama rantsa-rantsan yana sauka, Imam Munir zai ɗaɗɗau hotuna ya sassaka. Abun kunya, akwai wasu maganganu da ya ce babu su kwata-kwata, babu su. Imam Munir ya ɗauko hotunan maganganun nan ya sassaka. Ba da aka nuna mai aka ce ya saka, to shikenan an ji kayi ƙoƙari. Iya abin da ya faɗa kenan ya wuce gaba. Rantsa-rantsan da ya kuma yaya, su kuma wayanda suke gabansa wasu wanda su ne ya kamata su san waye wannan wanda suka danka amanar addinin su a gurinsa. Yana rantsuwa ba abu, an zo an tabbatar kuma ya ce shikenan an ji ka kawo ba ya kawo ba, to yayi ƙoƙari. Shikenan yayi ƙoƙari ne maganar da ka rantse kace babu ita. To irin wayannan abubuwa da yawa wato sun faru. Mun sha bashi darussa sosai, mun biya mishi karatu ba shakka. Fejin Sarki Zaki ya ɗauko wata ƙabiya ta wafil jannatil aliya lahu arba'una min maqamati lambiya min gairi ribati, ya ɗauko cikin littafin al-Yaqutul Farida, yana ganin wata gingime mai magana ce da zai tada kura. Cikin taimakon Allah yau ya tada maganar, gobe muka zuba mata teku. Shikenan muka bashi challenge cewa ya fito a tattauna akan abin da ya faɗa. Kwata-kwata bai fassa, bai san sayyaki ba, bai san ya ake fassara sayyaki ba. Saboda haka washe gari ya washe gari ko kuma dawowa ta gaba ya dawo, sai yake ganin bari wai ya ƙara taro wasu maganganun, bari mu biyo baitocin daga farko. To fa a nan kuma ɗaya fa, tunda baitocin nan an zo sai an ja baki an fassara, to kuma a nan matsala take. Aka dinga kwakyariya, aka dinga kwakyariya, aka dinga rabkar Arabiya, amma sharhi ma baya karantuwa. Abin da yasa sharhin baya karantuwa saboda akwai Adduratul Kharida shi ya ɗauka, to sharhin baya karantuwa, iya waƙar yake karanta saboda ita ma da wasali. To amma Allah ga wasalin, amma ita ma bata sha ba. In akwai gun da ya zo, in ya zo ya ce in suka zo Sarki Zaki sai ka ce musu su biya mana sharhin nan, su ja mana sharhin su. Da muka zo kuma muka biya gurin, ba shi ma yana so ya biya, amma abin da yasa ba zai iya biya ba saboda wato sharhin ne ba zai bi ba. Ya san layi ɗaya ba zai bi lafiya kalau ba, kuma mun kuma ba zai biya mu shiru ba. Da haka sai abin ya gagara, ya ce Sarki Zaki, ya ce na'am, ya ce to in sun zo ka ce su biya mana wannan sharhin wannan baitin, ba biya mana. Da muka zo kuma muka biya. Saboda haka shi mutum ne da kwata-kwata ba sai haƙuri da Allah, almajiransa su yi haƙuri, ba yadda za a yi. Wallahi ba bai cancanci a kira shi ɗalibin ilimi ba, balle wai maganar wai malami, balle ma wai a ce mai wai asadu, kuma asadun ma wai na sunna. Wace sunnar? Sai dai sunnar izala, dan ko dai ta Ibnu ta su kansu ta izala ma ba za su yarda su ce wai asadin su ba ne wannan. Eh, saboda mun ga ba sa tura shi guraren jin kunya. Idan za a yi abubuwa, an yi abubuwa munasabobi wanda ya kamata a ce an gan shi na matasa, amma ba mu gan shi ba, mu ga sun saka shi ba. Me yasa ba saka shi ba? Ba su yarda da shi ba kenan, ba su aminta cewa za a fita kunya ba. Akwai abubuwa da suka faru Wanda ake buƙatan a yadda yake hankoro, yake nuna kansa, yake nuna gwani ne a muƙabala, gwani ne shi a ilimi, bahisi ne shi, me ya kamata a ce mun ga sun saka shi. Amma ba ga sun saka shi ba, sun yi watsi da shi saboda me? Sun san kunya za a ji in suka saka shi a gaba. Kuma in sun isa sun ga haushi yanzu wannan maganar da muka yi, muga suna sassaka shi a cikin al'amura nasu na fita kunya, mu gani ana tura shi. Wayannan duk muƙabaloli da yake gayyatowa da ƴan Kala Kato da ƴan Shi'a da waye da waye, duka masail ne wanda mumini ko bai yi karatu ba ma, musamman masail na Shi'a da suke tattaunawa, ko bai yi karatu ba ma ba zai yadda ba, ko ba hujja ba zai yadda da abin da Shi'a za su faɗa na ɗorawa Nana Aisha ƙazafin wai cewa ita ta yi wani abu da ya sabbaba wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallam da wannan duk wanda yake da imani ko ba karatu zuciyar shi ba za ta karɓi wannan. Saboda haka to irin wayannan masail ɗin dan ka zo kana wani muƙabala akan su, kana wani waye da waye, wannan abu ne da wanda wato ba wani nan za a gane mustawanka da yawa. Amma wayannan masail ɗin da yan Tijjaniya muke baka su, kake zillewa, muke baka kake zillewa, muke baka su ne masail ɗin da zaka fito ka gwada. An gwada ƙwaya ɗaya tun daga zan nan baka ƙara dawowa ba, tun daga Malam Munir ya ma wani mugun duka ya sumar da kai suma irin na hujjoji, ba mu ƙara jin ka ka ƙara fitowa ba. Saboda haka sannan Malam Junaidu kwanan nan da ya zo ya tasa ka da kai zagi, da ya tasa ka a gaba, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ni na ga wasu gurare ma suna cewa wai an Malam Musa ya an sa shi kuka ko an sa shi waye. Na ga wasu ta wato title da aka dinga badawa akan abin. To ban sani ba ko sun hangi hakan ko wani abu da dai Malam Junaidu ya tarba ɗin nan, abin da bai yi daɗi ba, ka gani a wannan lokacin. To amma dai wannan duka wata ƴar shimfiɗa ce nake mana ƴan uwa. Abin da za mu magana a kai yauwa shine me yasa Musa Yusuf ba zai amsa wa Sheikh Shatima buƙatar da ya buƙata ba. Buƙatar nan ba wata mai wuya bace ba. Abinda aka ce ya ɗauko Madarijus Salikina babin firasa daga inda aka ce wa laqad sha'atu min firasati Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, daga nan zuwa ƙarshen fasalin gaba ɗaya yadda Sheikh Shatima ya faɗa, ya ce bai fi shafi ɗaya ba. In ma shafi ɗaya zai ɗora, bai fi shafi ɗaya da ɗan layi biyu zuwa layi uku ba. Iya nan kawai Sheikh Shatima ya ce ya biya. Idan ya biya a gurin da ya biya gun ya sa lokacin muƙabala. Wai shi Sheikh Shatima ya masa alfarma zai tattauna da shi, ba kuma wai shi ba, ana duba matsalan addini, ana duba matsalan addini ne. Amma a shekaru in bai haifi Malam Musa Yusuf ba, to dai ɗan kaɗan ne za a ce. Sana ɓangaren ilimi kuwa, to tazarar sa da shi tazaran al'arshi ne da wannan ƙasan tamu, daga al'arshi zuwa ƙasan nan tamu shine tazaran su. Babu haɗi ko ƙaƙa tsakanin wato Maulana Sheikh Dr. Shatima El-Miskin da saboda wannan matsalan da yake so a tattauna a kai ta fana'un nar da kuma hawadis la awwala laha. Wannan matsalolin guda biyu wallahi ko Ibnu Taymiyyah al-Harrani ne ya dawo, wallahi ba zai tsira daga danƙon da Sheikh Shatima zai masa ba. Ba wai su wa'annan su Malam Sani Rijiyar Lemo su waye ba, ba su ba, ko shi kanshi wato shi wato Ibnu Taymiyyah din al-Harrani da ake tuhuma da wannan aqidu, ko shi ya da Allah ba zai sha ba. To da haka amma sai ya haƙura, zai zazzago da kansa saboda larura, zai zazzago daga wannan matakin da duba maslahar addini da kuma tawazu cewa zan zauna da kai, amma je ka ka biya wannan shafin, ka lalibi Ilamul Muwaqqi'in, ka lalibi Sharh Hadisi Imran na Ibnu Taymiyata, ka aje wannan akan su za a yi muƙabala. Wannan kuma sharaɗin muƙabala, je ka ka biya wannan gurin, tunda maganar istikara ake, to je ka ka biya wannan gurin. Idan ka biya gun, a gurin ka saka wato lokacin muƙabala. Me yasa Malam Musa ya ƙi biya? Idan da gaske yana so a yi muƙabala, me yasa ya ƙi biya? To shikenan, abinda za mu yi a gurguje shine za mu biya gun ƴan uwa su ji me abin da yake gun, ɓoye-ɓoyen da suke tsoron su biya, me abin da gun ya ƙunsa. To shine za mu biya wa ƴan uwa su ji abin da yake gun. Saboda haka kafin in biya, ban sani ba sai di Malam Ibrahim ko yana da shimfiɗa da zai yi akan wannan shimfiɗa da
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, ai ni ina ga ba wani abu, ba wani dogon abu da zan ce, illa kawai mai sauraro, mai kallo da sauraro ya ba da hankalinsa ya tsaya ya fahimci abubuwa.
Na'am. Na'am.
Abu biyu ya kamata. Yawwa, wannan gabaki ɗaya wannan dambarwar da ake akai a kawo, akai a kawo, ni dai ban taɓa dama ma magana a kanta ba, walau a rubuce walau a hoto mai motsi, shine
Gaskiya.
lamarin addini ba lamari ne na wasa ba. Lamarin addini lamari ne wanda duk wanda ka gan shi a duniyan nan, in dai ya san me yake yi, to yana sa shi a cikin top priorities ɗinsa, yana sa shi a abin da ya fi komai muhimmanci a gabansa.
Sosai.
Wannan abin da ake kai kawo a kai ba akan wani abu ba ne ba, sai akan ya za a yi a tseratar da imanin mutanen da ake nema a kai su inda bai abun nan ba. To ba jayayya ba ce ba dan kana bayan malam wane kai ta jayayya kana ganin cewa lallai lallai malam wane shine, a'a, ka kalla ka ga haɗarin abun. Harka magana ce fa ta neman wane ba daidai yake ba, ko wane ɗan bid'a ne, ko kafiri ne, ko mushriki ne. Wannan shine babban abin da yake tsakani. Saboda haka idan an ce wannan abu, wa'innan abun nan ɗin, in an jawo an abun nan, za a ga ba wani abu ne ba, so ake yi a ce da akwai bambanci tsakanin abin da malam wane shine ɗan Taimiyya ya faɗa firasa da kuma abin da sufaye suke faɗa. Su sufaye an riga an ce suna ba kansu muƙamin Allah, suna ba kansu muƙamin annabawa. To wanda ya ba kansa muƙamin Allah, ya ba kansa muƙamin annabi, kaga condemn ba zancen musuluncinsa. To sai aka ce ga malam wane shi ma kuma ya yi irin wa'incan maganganun da yake so ya shiga ya kutse cikin hurumin Allah.
Sai kuwa.
To a yi musu hukunci irin wancan, sai aka zo aka ce a'a, ai ba daidai ba ne, ai ba iri ɗaya ba ne, wancan daban, wancan daban. Kawai shi ne.
Sosai. Sosai.
Siyasa ce kawai ake so a shigo da ita ta addini. To ni abin da nake kira mai hankali wanda zai tsaya, mutum ya tsaya ya nutsu ya fahimta wannan abu abu ne mai haɗari. Magana ce ta nemo ya za a fitar da su wane daga addini ko kuma a shigo da su wane cikin addini. Wannan shi ne ya ja duk wannan abun har aka zo zuwa wannan gezar. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, a duk da cewa shi Dakta Sheikh Shatima
Na'am.
Hafizahullahu ya riga ya ba da wannan sanarwar. Shi a yadda ake kammama ana faɗar wane wane wane, ya zata ko cewa mutum ne wanda yana da wata mustawa ta karatu da waye da waye.
Sai kuwa.
Shi yasa yawwa kawai ya faɗa ne, ya ce kawai a fito wane, kawai a gaya masa ya fito. Bai san shi ba, bai san ma bai san mustawarsa ba, bai san karatunsa ba, kawai ya ji ana kambama shi ne.
Wallahi bai sani ba.
Yawwa, shi yasa ya faɗa. Amma a gaskiya, a magana ta gaskiya, wallahi idan mutum ya tsaya yana sauraron musamman musamman karatun da za a ce wai zai fito zai yi raddi ne, zai ce malam wane ya kuskure ko ya yi kaza, wallahi babu abin da rashin sani da rashin ilimi a ciki. Bana mantawa a Maidugurin nan ina tunanin ai a ciki ne, a cikin karatun ne da aka zo fara bismillah aka ce bismillahi Nasiru sunna.
Ƙwarai. Na'am. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Idan ka koma karatun ka tsaya ka saurare shi, karatu aka yi akan salatul fati, aka yi condemning ɗinsa.
Ƙwarai kuwa.
Amma a ƙa'ida me ya kamata ka yi? Ka ja ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, sannan ka ce me malamai kuma suka faɗa a bisa maganganun ayoyin nan da wa'innan hadisan, sai ka warware.
So
Amma gabaki ɗaya ba a yi ba. Ina tunanin lokacin Saidi Muniru Adam Koza ya kira, bayan an yi doguwar ɗan tattaunawa, sai yake cewa ni na fifita fahimtar Sheikh Usman ɗan Fodiyo akan fahimtar ka, dan na fi yadda da iliminsa akan iliminka.
Ƙwarai kuwa.
To kaga to duk karatun da za a tsaya a saurara a ji, yawanci za a ji ba za a kawo aya da za a rushe magana ko a kawo hadisi ba.
Ƙwarai.
Saboda haka Ba wai mun fito ne dan wai abu na siyasa ko kare ɓangare ko waye ba. A tsaya a saurara da insafi, sai kuma mutum ya auna ya gani. Wannan shine abin da zan fara faɗa kafin malam ka sassaka ka karanto mana, ka fassara mana mu ji, sannan kuma idan da wani abu zan faɗa insha Allah. Za ka fali tafaddal.
Allah yan uwa, yadda Sayyidi Malam Ibrahim ya faɗa kenan, yadda yake kenan al'amarin. Ni ina kallon dalilai ne ƙwaya biyu, wanda kowane dalili ne ya haifi to yana ƙarƙashin dai ƙwaya biyun nan da ta sa shi Malam Musa ba zai karanta gun nan ba. Dalili na farko, inda gun ya ƙunsa. Magana ta gaskiya, gurin nan an nuna Ibnu Taymiyya ya san gaibu.
To fa.
Kuma ga duk wanda ya koma littafin yanzu, ni nawa wannan da yake gabana, Madarijus Salikin, ga shi ne a gabana. Idan an buɗo juz'i na biyu ne, shafi na 197, ni nawa wato Maktabatu Safa da buga shi. Saboda haka idan aka buɗe gurin shafi na ɗari casa'in da bakwai iri ɗaya muke.
Irin na ake Ni ma ga na Safa ɗin ne, bara ma in hasko sosai.
Yawwa, to idan ka shi ne haka yake sai ni ma Maktabatu Safa ga ta ita ta buga nawa ni ma. To shafi 197, idan aka buɗo gurin daga inda ya fara maganar firasa Ibnu Taymiyya daga walaqad shahadtu. To amma idan ka koma shafi 193, zaka ga shi Ibnu Qayyim, ka san in suka tashi aka ce gaibu gaibu, sai su dinga ƙaryata, su ce a firasa dai, firasa dai. Abin da yasa suke makalewa firasa, saboda wato faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah.
Nurillahi, gaskiya ne.
Firasar mumini, hangen nesansa yana duba da hasken Allah. To sai su ce firasa ce, sai a kawar da kan mutane akan cewa gaibu ne. To amma abin takaicin ba za su wa mutane meye firasa, meye ta'arifin firasa ne, wai mecece firasa, ba za su faɗa ba. To idan ka koma wannan fasalin, shi Ibnul Qayyim bai rowa ba. In ka koma shafi na 193, ya faɗi nau'o'in firasa imaniya, ya ce ita zai magana a kai. Sai yake faɗan meye sababin da yake sa a yi, sai kuma ya zo yana magana akan haƙiƙar ita firasar me ake cewa. Zaka ga ya kawo magana ta annaha khadirun yahjumu alal qalbi yanfi ma yudadu, wani abu, wani ɗarsawa ne yake tumanyowa, yake hujumi, ya kawo hari cikin zuciya, sai ya kori abin da ke kishiyar haka. Yasibu alal qalbi, yana yin tumanye a zuciya, kawu subil asadi alal farisati, kamar yadda zaki yake tsalle wato idan ya samu wato abar farauta, abar da zai kama a daji. To irin haka yake ita firasa take a haƙiƙarta. To da ya tashi sai ya ce ita firasan nan ala hasabi quwwatil iman, tana faruwa ne gwargwadon ƙarfin imanin mutum. Faman kana aqwa imanan fa huwa ahaddu firasati, wanda imanin sai fi ƙarfi to firasansa ta fi kaifi. Sai ya kawo maganganun malamai kan firasa, wanda za mu faɗi maganar malami guda uku. Abu Sa'id al-Kharraz sai ce man nazara bi nuril firasati nazara bi nuril haqq, wanda duk ya duba da hasken firasa to da hasken Allah yake kallo. Wa takunu mawadi ilmihi ma al-haqqi bila sahwin wala ghaflati, wato maddar da yake samo ilimin sa, hanyar da yake samo ilimin sa za ta zamo tare da gaskiya, ba rafkanwa babu rafkana. Bal hukumu haqqin, bari dai hukunci zai zama na gaskiya, jara ala lisani abdi, da ya gudana akan harshen bawansa. Ko ka ce hukumu haƙƙin, hukunci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya gudana akan harshen bawansa. Kaji Abu Sa'id al-Kharraz. Sai ya kama maganar Wasidi, wadda a nan magana take. Wasidi sai ya ce alfirasatu, ita firasan nan sha'ashi'u anwari, wasu kyalkyali ne na haske sama da take haskawa fil qulubi, a cikin zukata. Ko?
Haka yake.
Sannan wata yawa wata makana ma'arifatu ko wata makana ma'arifatu jumlati sara'id. So da haka sai ya yiwu sanin jumla na asirai, sai ya yiwu fil guyubi, wannan asiran na gaibu ne, min gaibin ila gaibin. Kaji asiran da zaka samu na firasa wato a cikin gaibobi ne, gaibo shi kansa mataki mataki, min gaibin ila gaibin.
Daga wannan gaibin ka keta ka tafi wancan sanin wannan gaibin. Daga wannan gaibin ka kai ka tafi sanin wannan gaibin.
Sai dai Wannan ba watu makinu ba ne?
Na'am. To zai ɗau watu makinu, amma kaga shi mai wannan ɗin ya wasa, amma zai ɗau wata makkana ɗin ma ihtimali, ka gani yadda suka wasalce ɗin zai yi. Wata makkana ma'arifatu jumlati sara'iri, ma'arifatu jumlati sara'iri ta makkana, sanin tarin asirai sai ya yiwu. Ka gane? To amma wato makinu kamar yadda su ba haka suka wasalce ba, sai ta bawa mutum dama ya san wato makinu, sai ta bawa mutum dama ya san jumlatar sara'iri, amma kowanne yana da wajahi. In an bar shi yadda suka wasalce yana da wajahi, in kuma
duk zai fita karatu.
In aka yi gyara yauwa, to na bi yadda suka wasalce ni. To shikenan, min gaibin ila gaibin, sai ya zamo mutum yana nan daga gaibu zuwa gaibu, hatta ya shahada al-ashiya, har mutum ya zamo yana ganin abubuwa min haisu ashhada haqqu iya, ta inda Allah ya nuna masa. Wato ba ya tashi da maganar wai a bashi labari ko a'a, yanzu da ganin zai dinga yi, shuhudi zai dinga yi kai tsaye, Allah zai dinga nuna mai abubuwan da za su dinga faruwa. To bari ka ji abin da zai faru idan mutum ya zo nan, fa ya takallama an damiril khalqi.
To.
In ya zo nan, in ka ɓoye abu a ranka a banza, da ka zo zai baka labari. Shi yasa ka ji na ce wato ba zai yiwu a fahimci wato lamarin da yake can na sanin gaibin Ibnu Taymiyya ba sai an zo nan. Kaga Ibnu Taymiyya ya zo nan kenan. Wannan abin duk da Wasiti ya faɗa an wa Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya keta gaibu daga gaibu zuwa gaibu, sai da ya kai mutukar gaibu, ya kai matsayin da Allah yana nuna mai abubuwa ƙarara kawai. Ta haka ne dan ka ɓoye wa Ibnu Taymiyya zance, ka ɓoye a banza. Nan zai karantu.
To.
Sai ce wa qalat Darani, shine ta uku ta ƙarshe. Darani ya ce al-firasatu mukashafatu nafsi wa mu'ayanatul ghaib. Darani ɗin nan kuma abun sha'awa, sai idan ka koma littafin Al-Furqan zaka ga idan Ibnu Taymiyya zai kafa hujja da sufaye wanda suke ahlus sunna masu tamakkuni, yana sa shi.
Shi Darani ɗin. Sulaiman yake, Sulaiman Darani ne ko menene?
Shi fa zaka ga Ibnu Taymiyya yana faɗan shi a cikin wato sufaye da suke ahlus sunna, yake itibari da su. To ka duba abin da ya ce, ita firasan nan kawai kashafi ne za a yi wa zuciya, kuma sai ka koma ganin gaibu kuru-kuru, wa mu'ayanatul gaibi, ka koma ganin gaibu kuru-kuru, wa hiya min maqamatil iman, tana daga cikin maqaman imani. To wannan idan ka dana kaga kan ma a raina wa ɗalibi hankali. Ibnu Taymiyya ya san gaibu, ba wai iya gaibu ya tsaya ba, a'a, shi a gaibin yayi nisa, ya kotsa lungunan gaibu har ya kai matakin da Allah yana nuna mishi abubuwa wato ƙarara. Da haka dan ka ɓoye zance a ranka, in ka zo gaban Ibnu Taymiyya kana wani zance a zuciyarka, yana kallo, Allah zai nuna mai, yana kallo ya sani. Dan kan wani ma ya zo ya ce kaza kaza, da an koma wannan sharhin sai ka alakanta wato. Kuma wani zai iya cewa to ai wannan shi Ibnu Qayyim duk yana yin naƙali ne na maganganun nan. To naƙalin da yake wani irin naƙali ne? Muwafiki ne ko mukhalifi? Ya fito ya bayyana cewa bai yadda da abin da suka faɗa ba, bai ba, yana nuna yana tare da abin da suka faɗa, ya yadda. Bari ma har ya ɗauko misalai wanda shi abin da suka faɗa
Nazariya ce. To shi ya ga taɗibiƙin wannan nazariyar, ya ɗabbaƙa akan Ibnu Taymiyya, kaga ba zai ƙaryata wannan nazariyar tasu ba, tunda ya ganta ƙarara, ya ganta practical.
Ah, afuwan, kamar na ji bana jin ka sai di bara in ɗan gyara Mic ɗin nawa.
Ba ka ji?
Yawwa, kana ji na?
Ina sosai ma.
To bara in gyara wannan. To.
Dama ba zai iya karantawa ba. Ana ji na?
Ana ji.
Yawwa, to alhamdulillah. To a Dalili na ɗaya, gurin ne ba zai karantu ba, kun ji abin da gun ya ƙunsa. Wanda dalili na biyu kuma za mu zo mu faɗe shi, shine baƙin ba zai karantu ba, gurin ba wasai, kaga ba zai iya karanta ba wasai, saboda haka gurin ba zai karantu ba, shine dalili na biyu. In ya karanta kuma za a zo a ɗan yayyanke gurare a ce gashi nan, nan layin baka biya daidai ba, nan fa'ili ne, nan maf'uli ne, nan kaza ne, nan kaza ne. To shi ne matsala ce. To a ji abin da yake: wala qad shahadtu min firasati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah umuran ajiba. Shi Ibn al-Qayyim ya ce na ga al'amura na mamaki, in an koma shafi 197, masu mamaki, wa malam ushahidu na azama wa azama, abin da ma ban gani ba yafi girma, yafi wanda na gani yawa. Kaga yana nuna Ibn Taymiyyah ce yana da waɗannan wato labarin gaibin da yawa da yake yi wanda ma ban gani ba
Ya babbayar da yawa ba.
Ya babbayar da yawa wanda ma ban gani sun fi yawa. Amma shi kansa sai ce wa waqa'i'u firasati tastadi sufran dakhman. Wato firasan Ibnu Taymiya, ba da labarin shi da gaibu, ba da labarin shi da abubuwa da ka ɓoye abu ya zo ya baka labari, ka yi abu ba a gaban sa bai zo ya baka, ka je ka yo sabo ka zo ya san kayi wannan sabon. To idan ana so a tattara su, to littafi za a yi sufuli guda, sufuli guda, ka kamar wannan kenan misali. Za a rubuta littafi mai girman wannan, dan shine sufuli ɗaya wannan. To za a rubuta littafi mai girman wannan wanda babu komai a ciki sai labaran wato na ba da labarin gaibu na Ibnu Taymiyyah Harrani.
Gaskiya ne.
Na fata ƴan uwa suna tare da kuma suna fahimtar abin da ya sa wato ba zai karanta gurin nan ba. Sai ce akbar, sai zai dan ba da misalai, sai ce akbar ashabahu bi dukulit tatar. Shi dan Ibnu Taymiyyah hawa almajiransa labari cewa tatar za su shigo garin su. Tatar kenan. Sanata, okay, this akhbara ashabahu bi dukulit tatar 699 wa 600. Ina ga sun yi kuskure a nan, kamar ya kamata a ce sanata 99 ko wa 600. Ni dai na ba sa sanata ɗin. Wato shekara ta 900 da shekara ta 600 kai da 99. Wa anna juyushal muslimina tuksaru, sai ce a wannan lokacin in sun shigo rundunar musulmi kam za a karya ta. Wa anna Dimashqa, amma birnin Dimashqa, la yakunu biha qatlun amun, ba za a yi kisa na kowa da wabi ba, ba za a kashe kowa da kowa ba.
Allah sarki.
Wala sabiyun amun, ko ba za a zo a ribace kowa da kowa ba, ba za a yi haka ba. Wa anna kalabal juyushi wahidatahu fil abwal, duk kai kawon ita wannan rundunar da za ta shigo ta kawo hari a cikin Damascus da karya rundunar musulmi, duk kai kawansu da faɗi tashin su gaba ɗaya akan kuɗi ne. To sai ya faɗi labarin wannan, sai Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha qabla an yahumma tatar bil harakati, wannan tun kafin tatar fa su nufi za su yi wannan ya ba da labari. An ji ɗaya, tun kan ma su nufi cewan za su zo su kawo hari a Damascus, Sham kenan a yanzu, Syria kenan kai a yanzu. To tun kafin su nufi za su yi, Ibn Taymiyyah ya ba da labari tun ma kam su fara shiri ya ba da labari ya ce za a yi haka. Bayan ya ce za a yi, ya zo ya ce ga ma yadda abin zai faru, za a karya rundunar musulmi, amma dai ba za a kashe musulmi duka ba, ba za a ribace musulmi duka ba, kuma su rundunar nan gaba ɗaya kai kawansu da faɗi tashinsu da ƙoƙarinsu akan kuɗi zai ƙare. An ji ɗaya. Thumma akhbara nasa wal umara'a sanata sanataini wa 700, sai ya ba wa mutane labari shekara ta 702, kaga tazarar shekara 3 da wancan labarin da ya bayar. Ya ba da shi 699, 699, wannan kuma ya ba da shi shekara ta 702, kaga tazarar shekara 3 kenan. Sai ya ba da labari lamma ta harraka tatar wa qasadu Sham, yayin da su tatar suka motsa suka nufo Sham. Kaga wancan labarin da ya ba da kenan, labarin tun kan ya faru da shekara 3 ya ba da labari ya ce zai faru, gashi kuma ya faru. To gashi yanzu kafin su motsa ya bayar shekara 3 ta yi, gashi sun motsa din sun nufo Sham. To a wannan lokacin kuma sai ta yi annad da'irata wala hazimata alaihim, wato nasara ta, okay, karaya da wato rashin nasara ta tabbata a kansu su tatar din kenan. Wa anna zafara wan nasar muslimina, nasara da samun rabo ya tabbata ga musulmi. Yace ga sunan sun taho za su zo Sham, za a kafsa yaki, kuma musulmi ne za su yi nasara.
Ba iya nan abun ya tsaya ba, wa aqsama ala zalika aksara min 70 yamina. Sai da ya rantsuwa 70 kan cewar haka za a yi.
To fa.
Yanzu wanda yake mai firasa, ƙaramar firasa, wanda yake mai ƙaramar firasa har ya yi rantsuwa a kanta su 70 ya ce dole abu kaza shi zai faru. Anya wannan ya ƙaramar firasa ta yi wannan kan yana nuna cewa firasarsa ta kai inda wato wancan wasu yake faɗa cewar daga gaibu zuwa gaibu, daga gaibu zuwa gaibu, har a kai matakin da Allah zai dinga nuna maka abu kana gani kuru-kuru, ta yanda idan ka faɗa, wato ta yanda in ma ɓoye abu a rai zaka iya faɗa wa mutane.
Ƙwarai.
To mutumin da ya faɗa abu a zuciya, abin da ke zuciyarsa ya faɗa, kaga abin da ake a wani guri ma zai iya faɗa kenan, tunda Allah ya fara nuna masa. Haka ne, shikenan fa yuqalu lahu, sai a ce a kul insha Allah, ka ce in Allah yadda.
Gaskiya ne.
Ka ji na gefe wanda su ba su kai makami na kudubaniya ba kenan, su a gefe suna cewa ka ce insha Allah, ka ce insha Allah, kana ta rantsuwa cewa za a yi nasara, ka ce in Allah yadda mana, in Allah bai yadda ba ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Fa ya ku Ibnu Taymiyya ce insha Allah ta haqiqan la ta'liqan. Wannan insha Allah irin ta makabarta ce, ba irin wadda ake tafiya da ita, irin ta makabarta ce. Ka san mun je makabarta yi mu ce wa inna insha Allah bikum la yakuna, kana cewa da na makabarta in Allah mu ma za mu zo, za mu mutu, za a kawo mu, za mu rusku da ku. To wannan insha Allah ko ka faɗe ta misali ko ka faɗe ta sai ka mutu. Kaga wannan insha Allah ta yau wata taƙiƙi ce, ba wai kana nufin in Allah da inda baka in akwai yiwuwar ba za ka mutu ba, in Allah da kake faɗa kana rataya da ita ne dan ka mutu.
Wato
To ba irin wannan ta taƙiƙi da haka shi ma yake ta hakikan irin ta makabarta ce, la ta alikan, ba ta addu'a ba ce, ba wai ina rataya da ita kan Allah in ya so ya yi ba, dole ma haka za a yi kawai. Yadda ka san sai ka mutu dole, yadda ka san sai ka mutu dole, to wannan ma haka dole.
To. A Kar
To da haka ya gurin gurin nan zai
ka a ce na jawo wata rigima ne dacewa zan to ashe to ko shi a Shehul Islam yana cikin masu yi wa Allah dole ne.
To ba gashi ba, ba gashi ba, in dai za mu
A na a'a, a bashi dai a cikin labaran gaibin, kada in jawo wani topic in ce to Ibn Taymiyyah, Shehul Islam Ibn Taymiyyah yana cikin waɗanda za su ce dole Allah ya yi sai yayi ko baya so kenan, tunda an ce ta haƙiƙan abu lallai an haƙiƙance tabbas ba sai.
yau kaga dole ba wai addu'a nake ba. Wannan na biyu ɗan uwa ku ji nan sai kun ga gun nan ba zai karanta ba.
Ai malam, ya malam, a nan
Na'am. Na'am.
akwai wata aya, wala taqulanna li shay'in fa'ilun zalika
Na'am. Gadan.
gadan illa ayyasha Allah, ko?
Wa yawwa.
Wannan ayar wai wannan ayar wa aka saukarwa da ita ne? Ko me sababin
Shugaba
zuwanta?
Akwai tambayoyi da aka yi wa shugaba sallallahu alaihi wa sallam, ya ce to gobe zai zo da amsar su.
Na'am.
Shine aka yi jinkiri saukar da wahayi, sai daga baya aka saukar da wahayi a kanta, aka saukar da wahayin wannan amsoshin da aka tambaye shi. Saboda haka shine shugaba sallallahu alaihi wasallam a ciki aka ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah.
Eh, fassara mana ayar, fassara mana ayar malam.
Taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan, kakkace da wani abu wato zan yi shi, ni mai yin shi ne gobe, sai ka hada da insha Allah, in Allah ya so gobe zan zo, in Allah ya yarda gobe za a yi abu kaza in Allah ya yarda. Saboda haka abin da fassara ayat ta kunsa kenan. To kaga shi Ibnu Taymiyyah da a nan.
Yanzu abin da nake mu kalli al'ibratu bi umumin lafazi ko la bi khususis sabab. To yanzu kenan idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya fi kowa sanin Allah ya ce gobe zan zo da amsoshin wannan tambaya, kuma sai aka samu jinkirin wahayi, kuma Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi masa wannan abin nan rarauka.
Na'am. Alayhi salatu. Na'am.
To kenan yanzu a zai yiwu ga wani me, ko in ce me hukuncin kuma wanda shi kuma Allah yake so ya yi wa dole ya nuna cewa kawai sai Allah ya yi wannan? Ina ganin yanzu idan yanzu zan je Gwammaja, zan ce zan tafi Gwammaja, ko in ce gobe zan je Gwammaja, sai na ce insha Allah.
To shi ne ai.
Kaga za a ce wannan abu ne wanda Allah ya bani wani aro na kudura akan kai na, zan iya yin wani abu nawa, ko?
Ƙwarai.
To amma abin da yake ba nawa ba ne, a hannun wani yake.
Ƙwarai. Na'am.
Yanzu sai in ce ai gobe lallai dole Malam Abbas sai ya je BUK, dole ne, ko baya so lallai sai ya je. Zai yiwu?
Ina, ina.
To ni abin da nake so, ina ganin kamar ina neman in alakanta, in ka fahimce ni, ina son in alakanta wannan situation din na Shehul Islam da wannan aya.
Ina
Abu ne wanda a ikon Allah yake. Allah zai iya canjawa idan ya ga dama. Ko ba haka ba?
Kuwa. Sai kuwa, sai kuwa.
Kuma kuwa Yau ba lallai ba ne ya zama idan ma hango kashafin yayi ya ga cewa idan ma gaya masa aka yi, misali aka ce masa za a yi nasara, aka ce masa misali daga hanyoyin da Allah yake sanar da bawa cewa abu kaza zai yi, yana da yanzu yana daga cikin abin da ya halatta ko daga cikin abubuwan da magabata suke yi su ce lallai dole sai abin ya yiwu dan sun dogara da wannan firasas.
Gaskiya ba wa Allah dole. Ko da kuwa kashi biyu aka yi wa mutum, ba a cewa dole.
To mu ƙara komawa cikin tarihi.
Kewayewa da ilimin ba a kewayewa da ilimin Allah.
Wane yaƙi ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka yi masa bishara da cewa za a nasara?
Zamana. Eh, immal ganima wa immal wannan ko immal wa immal nafi.
To
Yakin Badar ne aka ɗaya biyu, wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum kana tamlik.
To sai so nake me ya faru, me ya faru?
Ɗayan jama'a lafi
Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a da dinga yi.
Yawwa. Yakin Badar ne, yaƙin Badar ne aka ce ga ayarin Abu Sufyan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tare shi. To sai Allah ya ce na maka alƙawarin ɗayan abu biyu naka ne, ko ka kama Abu Sufyan da ayarin rindinan wannan odar da ya, in kuma Abu Sufyan ya, to za a gabza yaki, amma fa nasara ta nasara.
To ya aka yi?
Saboda haka kaga da aka tashi sai ku Abu Sufyan ya tsere. Kaga yanzu saura abu ƙwaya ɗaya kenan. Abu Sufyan ya tsere, yanzu kaga saura kafsa yaki ko? To kafsa yaƙin nan kuma gashi an yi lamu kai tsaye, Allah subhanahu wa ta'ala ya lamu cewa nasara tana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da lamun. Amma da aka fito yaƙin Badar, da Quraishi suka fito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli rundunar su, sai ya koma gurin Allah yana magiya, yana Allah ina roƙon alƙawarin da ka mun, Allah in ka so daga yau ba za a ƙara bauta maka. Allah ka nasaraka allazi wa ati ko lafazin da yake kawa da wannan, ina maka gamiya Allah nasara da kamun alƙawari, ina roƙon a bani nasarar wannan musulmi, in ka bari aka taba su ya Allah, Allah ba za a sake bauta maka a kasa ba. Yana har sai na har ma ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana watsa, sai na baka mai da aka faɗa, yana mai da yana cikin hasbu hasbu sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah, me yasa? Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san Allah bai iko ne, kuma ba a rasa ilimin Allah. Duk abin da Allah kai, duk abin da Allah ya sanar da kai, to akwai wani ilimi bayan wanda ya sanar da kai wanda baka sani ba.
To ai shi To ni abin da nake kalla, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gaya masa bisa wahayi, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya gaya masa, wanda take yanke yaƙinan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya cewa kawai mu za mu yi nasara, ba wani addu'a ma da zai ba komai, inda a masa alƙawari. Ya zo yana wannan istana ga Ubangiji madaukakin sarki, yana ibtihali, yana tadarru. To Allah ya gafarta malam, shi ne nake kalla. To yanzu shi malam Ibn Taymiyyah da yake wannan rantsuwa yana ta hakikan yana waye.
Kaga wani
Shi wane matsayi ya samu kenan da ya kai? Ko akwai wani?
A'a, to ai ba wata magana kuma da za a yi a nan gurin. Kai dai ka san zahirin abin ya nuna rashin ladabi ga janabin
Wani bawan Allah da muka taɓa tattaunawa da shi a Facebook nan yake ce min wai a cikin, wai ban san, da na gaya masa wannan magana sai ya ce wai ban san sirar salafu ba ne ba. Wai ai da masu salafu sun akwai irin wannan asirar su.
To ai sai ba ka su ba zuwa.
Sai na ce a cikin salaf ya kawo min wanda ya taɓa yi wa Allah irin wannan, ya rantse ya ce wallahi Allah ko wallahi Allah sai kaza sai kaza, kuma a ce insha Allah ya ce ba zai ce ba. To ni dai bai ban amsa ba, na zata ko da akwai.
Yawwa. Ai zancen banza zai yi maka sai.
To a taƙaice dai yanzu malam kana nufin a nan kenan abin da ake tsoro a nan kada a karanto wannan a ce Ibn Taymiyyah yayi wa Allah karan tsaye kenan.
Abin da nake mutane Yawwa, to kaga gurin ba zai yau.
Ya
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai wani ɗan uwa da ya comment, shi yasa sai na tura comment din nasa akai. Ka san su wasu wato su ba gaskiya.
Na ya kafa hujja hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce musulmi sun tafi Sham bara a ci nasara a kansu ba, shi yasa yake da yaƙini za a ci menene za a ci nasara ba.
Yau. Ya A wai ya hangi wani abu ne, an riga an bar wani wannan, bari ka ji, ai matsalar ba wannan ba. An yi a kaddara taslimi da dalilin abin da ka faɗa haka. To abin da muke so mu sani, ai ya ba da labarin abin zai faru kafin shekara 3, shi kuma ya haka ya faru, ya haka ya za ya shi kuma wani hadisin da ya faɗi za a iya waƙatun ta za su shigo da wanda ya dogara ya faɗi. Ai tambayar ba iya wannan ba. A kaddara wannan hadisin ya dogara da shi, ya cewa nasara tana kan musulmi, ba ku warware ba. Ai shekara ta 699 Ibn al-Qayyim ya ce Sham Tatar za su zo Sham, kuma lokacin Ibn al-Qayyim ya ce Tatar din ko nufo tawowa ba ba, ko zancen ba a yi, ya ba da labari, kuma shekara 3 na yi sai ga su. Ita kuma wannan a ina ya gano? Wani hadisin ne ya ce za a yi? Ka fahimce ni sai?
Na fahimci ma.
Eh, wani hadisin ne ya ce Ibn Taymiya ya wani hadisin ya kalli cewa Tatar za su kawo hari a lokacin da kwata-kwata ba ni ya ce har ba? Wannan kenan. Wannan mun gama da wannan matsalar.
To malam Alamin.
Kuma ya yi haƙuri, kuma ya yi haƙuri, ba iya wannan bace, ai ba a gama ba ai. Wannan guda biyu kenan muka faɗa.
To.
Abu na gaba ta yi wa sami'tu ya kulu zalika, na ji shi yana faɗan haka. Qala ya ce fala ma aktsaru alayya, wannan shi yake ba da labari da kansa, da suka yawaita min magana kan rantsuwar da suke nake cewa ai gashi gashi, kullu sai la tuksiru, kar ku yawaita magana akan wannan matsala, ai an gama. Kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz, Allah ta'ala ya rubuta a lawhil mahfuz annahu ma'sumun fi hadhihi karrati, a wannan karan za a ci nasara a kansu. Allah ya rubuta a wannan karan za a ci nasara a kansu. Wannan sannan wan nasaru lil musulmi da mun yi tafi nasara ta rundunar musulmi ba, wato wan nasara Allah ya rubuta nasara da lijiyushin musulmi da to wannan shi kuma lawul mahfuz din ya aka yi lawul mahfuz din ai na gano. Kala sai ce wa da amtu ba'd al umara wal askari halawatan nasri, sai na ɗanɗana wa shashin sarakuna da sojoji alawar nasara kabla kuɗin ta riga ila tun kan ta na ga musu da nasara ba sai hankalin su, na ɗanɗana musu zakin wannan alawa.
To malam,
Yace wa ka
a ni ina ga a wannan wajen da ya ce kataballahu fil lawhil mahfuz ko? Allah ya rubuta a lauhul mahfuz allan kudura ko? Haka ake nufi?
Sosai, Allah kudura lawul mahfuz sai.
Idan an ce to an ce firasa ce ai malam Shehul Islam Ibn Taymiyyah yake yi a wannan lamarin ko?
Na'am.
To Shi ganin Lauhul Mahfuz shi ma dama yana cikin firasa ne, ko Lauhul Mahfuz yana cikin alamul gaibiyat ne?
Alamul gaibiyat ne Lauhul Mahfuz, amma ka san ta firasar ai. Ka san sun ce ai wato sha'ashu anwarin ne yadda shi ba ya faɗa ko haka, ko wannan ne ya fara magana shi ne ya faɗa, ya ce sha'ashu anwarin lama ko wato mutum ma'arifatu kulat rai fil, sai aka ce min gaibi ne. Ta aka dama firasa ta ce take da gaibi zuwa gaibi har ta kai matuƙar da ma za a dinga nuna maka abubuwa kana da cikin da ba mutane na fara wannan a aikata. Baka ga cewa Ibnu Taymiyya Allah ya nuna mai ko an nuna masa gashi sulhul wa ya da an zo ta inda nuna mai a iya
Abinda nake
yanzu in mun ɗan hadisin, kaga Ibnu Taymiyya yana cikin Lawul Mahfuz, kuma Lawul Mahfuz ne yana cikin, kaga ya san
Yawwa, abinda nake so in fahimta kenan.
Sosai kuwa, sosai.
Yawwa, in yana cikin gaibiyat ne in sani, idan kuma baya cikin gaibiyat in sani.
Lawul Mahfuz yana cikin gaibiyat.
Ok, Lawul Mahfuz gaibu ne kenan.
Gaibu ne.
Kuma Ibnu Taymiyya ya san Lawhul Mahfuz.
Sai kuwa, ya ga har rubutu.
To malam, wannan abun wai ko shi Ibnu Qayyim din ba faɗa yayi ba kuwa?
Ah, to Ibnu Taymiyya
ne a ce ba Ibnu Taymiyya aka aiko mana ba, shine nace to kada ku
Sai dai a fito a faɗa haka.
Ga wani mai ta'aliki nan yana son ya yi wa Ibnu Taymiyya rashin kunya. Fala Allahu kana yaqsudu bidhalik bitilkal jur'ati fil qawli. Ka gani, jur'ati fil qawli, me jur'a yake nufi? Jarumta ko? Yayi jarumta faɗar haka. Yanzu ya kamata dan zaka yi tashji'in mutane ka shiga hurumin Allah kenan?
Bai kamata ba. Kaga wannan da ma sai da ma bai wannan talikin ba.
Wallahi. To ai malam, yanzu malam ka kalla, a bara in ɗan sauka kan maudu'in mu ɗan kaɗan. A cikin rihila ne ina ji ta Ibnu Baɗuɗa ne. Abin nan da Ibnu Battuta yayi ya faɗa, yake cewa ya shiga ya je masallaci ya ga Ibnu Taymiyya yana yin bayani, yana huɗuba, yana magana akan sakkowar Allah. Sai ce Allah na sakkowa daga al'arshi kamar yadda nake sakkowa daga kan wannan mimbarin. Ya taka abin nan matattakalai, ya tattaka ya ɗan sakko. Sai wani mai ta'aliki ya ce ai ƙarya ne wannan, Ibnu Battuta ƙarya yayi wa Ibnu Taymiyya, ba ai haka ba.
To.
Ni ina ga da ya sani wannan kawai ya ce kawai ba a ya ce kawai Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim saboda ana ganin girmansa ba za a ce ƙarya ba, kuma wannan maganan ma ni ina ga kamar
Wallahi da bai yi ta ba da ya fi wallahi.
Laita
Wanda yau wanda ka batta a yadda take kawai, kowa ya zo ya fahimci ya fahimtar ta. Amma ka zo kai wannan dramar abin nan, mutane suna da idan suna zuwa dan zai zaburar da magabta kuma zai shiga hurumin Allah kamar yadda ka faɗa. Sai mutum ya shiga hurumin Allah ya ce a cewa saboda babu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kaga a nan sun saba da comment ma, shi mai comment da ya shi bai san wannan hadisin, shi bai san hadisin da yake wanda ya ta'alikin.
Abin mai comment kenan.
Muhammad Hamid ko Muhammad Hamid ko
Ga wani Isa Shiwa Mika'il nan ya ce Ibn Taymiyyah ya dogara ne da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bara malam in yi wani abu. Wai wani hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dogara da wannan, wani hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa din da Ibn Taymiyyah ya dogara da shi? Sannan shi a cikin hadisin ayini ne an ayyana haƙiƙa na lokacin Ibn Taymiyyah ne abun.
Abinda da na zo karanta nan, kataba Allah ta'ala fil lawhil mahfuz annahu ma'sumuna fi hadhihi al-karrat. A wannan karan fa ya ce, ba sauran karewa. Kuma me yasa a baya kuma yadda musulmi za a karya? Shi ba hadisin
Gaskiya ne. Eh, ya kamata dai.
wa anna bina tusaru wa anna la yakunu qatlun aqul wala sabiyun aqul.
Ba Na gani.
Can ya ce za me yasa ga hadisin cewa duk sanda aka nufo shan za a yi nasara, sau za su nasara.
Ya gani.
To me yasa kuma a wancan karan ya ce shi Ibnu Taymiyyah bai san hadisi ba? Ya aka yi hadisi ne ba za a wannan karan da aka yi nasara ba za a tabbata kuma za a samu nasara
Wannan zancen ma cewa Ibn Taymiyyah ya dogara da hadisi fa zancen banza ne suke yi. Astaghfirullah, ban so na ce zancen ban so na ce zancen banza ba ne.
banza ne zancen. Ai haka ne, ai zancen banza ne wara.
Abin da yasa na ce haka malam, wai su sun fi Ibn Qayyim din sani ne? Shi Ibn Qayyim din me yasa bai kawo hadisan a wajen ba ma ya kawo hadisin ya ce to wannan fa ku gane fa shi fa Shehul Islam ya dogara da hadisi kaza kaza ne.
Abin da suke so su nuna yana
Sannan wai ita maganar wai firasa, wannan firasar a cikin abin nan ɗinta, a cikin ta'arifinta sun ce saboda dogaro da wani nassi ko wani na hadisi ko na aya ne mutum yake sa yayi firasa, ko cewa suka yi a'a haske ne kawai Allah yake hullo mutum a zuciyarsa ya gano wani abu ya faɗa.
Yawwa, ba gashi yanzu mun karanta tarihai guda uku ba ne ba kawo da firasa ɗan uwa da suke bin mu masu hankali.
Malam, ɗora ba abin nan na gaba.
Yawwa, firasa ta uku kenan. Sai ce wa kana firasa iya fi kulali hadisi waqi'a ta firasa Ibnu Taymiya tsakanin wannan waqi'a guda biyu, da waqi'a ta farko da wannan ta biyu, ya ce yadda daga ruwan sama haka ta dinga zuwa.
Allah.
Dinga abu zai yiwu aka dinga wannan
Ya dinga faɗan mu ga. An sha ruwan karamomin karamomi.
Ya ruwan ba gaiba a harkar a lokacin tsawon shekara 3. Wannan ma da aka nemi Ibnu Taymiya ya sau aka a Misar ana aka kamo shi. Wa uri da qatlu aka nufi aka yi ba da ma uzidatul lahu, bayan an zartar da hukunci a kan sa na kaddara, abin da kaddara ta hukunta an zartar. Wa kulli lahu, an riga an juya al'amura juya ita ma ashabu li wada'i da aka almasi kwana da wa qalu, suka ce hattawa tare da kutub, wato tabai sun hutu ya da tabai da annal qauma, cewa wato mutanen nan amilu da alaƙar da suna nan suna aiki kan kashe ka, tafiya da kai da za a yi misar nan kashe ka duk bayanai da muke samu bayani ne kashe ka kawai aka kira ka za ka buga ban kwana da kai.
To.
Wa qala sai wallahi la yasiluna ila zalika
Qala wallahi la yuslihu ila zalika abadan.
Bayan Ibn Taymiya ya san abada ba. Ya san abada.
Ya yana nuna cewa batatan abun ba zai yi ba, kisan nasa batatan ba zai yi ba.
Kaga ya du har abada, kaga bai san abada ba ya zai faɗi wannan. Abada da ake cewa abada, to ya san ta mun ya ga har ƙarshen da ya ga ba za a yi ya sa ya
Oh, na fahimta malam. Wato ya kalla duk abin da za a yi har abada ya hango abubuwan da za su faru kenan.
ka fahimta. Yau ba yawwa, sai ya ga ba wannan a sai ya ga ba wannan shi ne
Na ji
ba su iya haka ba har abada.
na ji daɗin fashin baƙin nan naka malam. Na ji daɗin fashin baƙin nan.
Yau
Bara na ɗan yi rubutu ma a kai.
na ɗaya ya ce ba za su yi haka, sai suka ce afa tuba ko afa ta habisu ko ai afa tuba za a tsare ka, afa tuba za a tsare ka, za a tsare ka.
Na.
Kala na'am, tsare ni za a yi. Wa yaqulu habsi, kuma zan jima a tsare. Thumma ukhraju, daga nan za a fito. Wa atakallamu bis sunnati ala ru'usin nas, to ci gaba da maganar sunna a gaban mutum. Yace sun ya kula zalika Labari aka ba ni da kun.
To Allah ya gafarta malam. Ina da magana a nan. Allah ya gafarta malam.
Na'am.
To shi wannan duk da an ce ya sha ɗauri, a ɗaure shi ya fito ya koma.
Sai Na'am.
To ai shi ne. To wannan a ɗaurin na farko ne dai ko na ƙarshe ne ban sani ba. Amma dai a dai ɗaurin da muka sani har a can ya rasu, ba a fito da shi ya yi bayanin sunna ɗin a gaban mutane ba.
Gaskiya ne. Yau.
Amma duk da dai cewa ban san
Ya aka yi da al'amarin ba.
amma Eh, ai bai yi bayani, ina ga ai bai ƙara yin bayani akan cewa bayan na fito na yi magana da sunna, na faɗi sunna a gaban mutane, za a ƙara kama na a ɗaure ni kuma shine ba zan ƙara fitowa ba. Da ya yi wannan bayanin da sai in ce ɗauri na farko yake nufi.
Gaskiya ne ba.
Saboda haka ni ina tunanin ni dai a nan dai na fi rukuni ila anya.
Gaskiya.
Tunanin dai
An fito din kuwa ai shi ne. Tunda dai Ibn al-Qayyim din ya kamata ya ce kuma ya fito din lokaci kaza. Ya fito kuma ya yi kaza.
yawwa ya ta'akili ba.
Ya kamata mu ji dan jawabi akan haka.
Ya kamata wallahi. Eh, ina ba labari.
To saura ta ga sunan ya ce walan ma ta balla adu al-mudaqqaq bil ke al-mulka. Yayin da makiyin Ibn Taymiya, ya kamata ma nan amsa muke baka Malam Musa, ko ka dinga sa ka buɗe da biyu ko ku masa rubutu masu biya wayannan wannan gwamnatin nan ko ku yi masa downloading ya je masa ya sa biro ya wawwace ya bi ta gurin ga karatu na muna ba shi da kaga sai ya zo ya biya bayan mun gama, ya zo ya biya dan a zauna ba sai an aiko da kuɗin ba.
Allah ya gafarta.
Ya fi nema na ari bakin ka na bi ba mun yafa kuɗin Laraba gashi nan kin ta wallahi biya a sa
Allah ya gafarta malam.
biya a yi bita, an yi bita sai a zo a biya wa mutane. An wuce gurin.
Yawwa.
Shine magana kawai. To sai ce walan ma tawalla adu, kaga nan adu ya ƙoƙari ya sa shadda da ruwa a kan kofin nan saboda ya kashe shi adu. Ai almulak abu kuma suka kaga ya mata ruwa yayin care wannan sunan a adabi.
Eh.
Walan ma tawalla adu almulak abu da almulka, to dan kare ya ce almalika
Eh, gaskiya ne.
Maf'ul mansubun.
Ya jibanci mulki kenan.
Sai a wasalce masa.
Suka ruhu zalika.
Da yasa ya hau mulki sai aka ba wa Ibnu Taymiya labarin cewa makiyin gaba yau shine sarki ba. Wa qalu sai al'ana balaga muradu buyuta, a yanzu kam burin da yake cimma a kan zai maka dama makiyin ka ne ya samu damar duk abin da yake tun daga
Tunda ya hau mulki ba, gaskiya ne.
Fasajada lillahi shukran, da aka faɗa mai wannan labarin kawai Ibnu Taymiya ya ba shi yana sujada wa adala ya tsawaita sujada. Bai da sai aka ce masa ma san Buhari sajada, me ya dalilin da yasa kai wannan sujada?
To.
An ce za maki kuma kana sujada ga Allah, kana tsawaita sujada, kana murna. Faqala sai ce har bidayatu wabi hadi bidayatu kulli hadi bidayatu kulli.
Zulmi ko?
Ai wannan mulkin da aka bashi shine mafarin kaskancin sa wa mubarakatu ko wannan mulkin da aka bashi shine dalilin rabuwar wa binan ana daga yanzu ɗin nan wa ruba zawalu amri ko ga shi wannan nan ba zai dan bashi wahala. Wa ruba zawalu amri, kuma gucewar lamarin zai bashi wa kasa shi ruba din ya auri fa'ula, shi kuma galibi wato ma'auran fa'ula ke da ya ba a wato ana iya wani fi'ilin da wani gidan ma a kashi kuna ko da a gidansa da addini, amma in shigo gidan makwata ko ya zama lazimi.
Allah ya gafarta malam. Gaskiya ne. Ya zama lazimi ba.
Wato wata ruba zawalu wa gushewar al'amarinsa ya kila ta ga cewa da hana yaushe za a yi wani kala sai ce la turba eh sai aka ce masa yaushe ne ke iskar ta da rabuwa da al'adu sai la turbadu khuyul sun alal hatta tulaba da bultu.
Shi sarkin.
Ko ɗaure wato dawakan wato ba za a yi ba a maɗaura a sai an rufe daular, ba za a ɗauki wani lokaci ba, wato daular sa za ta tafi ba wani daɗewa kan
Tafa.
gama shirya dawakai ma ba a yi ba, ba a gama shirya tsarin harkar mulkin jama'a, daular za ta mawaka al'amuru ba, sai wannan lamarin ya faru kwatan yadda ba da labari yadda Ibn Taymiya ya faɗa, ba a ga saƙon ba. Zabi su zalika na wannan da shi kuma wannan wani hadisi ne zai ji.
A to ai ga mutumin kanan Isa Shuwa Mika'il ya ce da Ibn Taymiyyah ya dogara da hadisai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To ai shi in yana sauraron mu ya kawo hadisan fata ya rubuto mana duk mu gaggani ma. A ka mana ma hadisin mu gaggani.
Wayannan hadisi gansu yana da kyau mu ga wayannan. Qala marratan, wata ran Ibn Taymiya ya ce ya duku alayya ashabi wa almajiraina da wanda ba almajiraina ba suna shugawa waje. Fa ara fi wujuhihim wa a'yunahum wa a'yunihim afwan, sai in gani a fuskokinsu da idanun ni nake gani muran ina ganin al'amura da ta azkuru halan ba na gaya musu.
Fa qultu
In sai shiru fa qultu sai nace aw ga yi wa wannan haba ya mi gida shi
Abinda nake so wai shi Ibn Taymiyyah idan almajiransa suka zo gurinsa, shine yake cewa idan almajiransa sun zo gurinsa, daga ya kalli fuskar su ko a cikin fuskar su, a kan fuskar su ko a cikin idanuwansu, shine yake ganin wasu abubuwa da ba zai faɗa musu ba.
na na Gaya musu ba.
To wa'innan abubuwan menene su?
Eh, a
Menene abubuwan?
yanzu nan zai faɗa, yanzu nan za ka gaibu ne, yanzu nan za ka gani.
Ba wasu ƙuraje ne ko wani abun nan? Okay, to.
Gaibu ne, yanzu nan a amsar da ya faɗa za ka gane cewa
Au to shi ma abu ne ɓoyayye amma kuma akan fuska da idanuwan Allah, wato yana haɗa ido kawai, yana haɗa ido da su sai ya gani.
Yana haɗa ido, yana kallon fuskar ka kawai zai gane zai san da mai da wanda suka shafe ka ko wani abu da kai zai ga kai kawai zai su ya ka kai ya faɗa maka da kanka ne da bari ka sai ce Ibn Qayyim ya ce me yasa ba ka gaya musu?
Allah. Mhm.
Ya kamata in ka gani ka gaya musu. Fa qala, sai ce aka kunu aturikuna ka mu'allifa ka mu'allif na kaga wannan baudin babu shi, sun yi kuskure a wannan.
Ko da muharram kama a rufe ba.
Yawwa, ka mu'arrifil la. To da haka shi ma nan mun bawa Musa za ta amsa dan in ya zo shi zai ta sama ba a je a samu nan mun baka sun taka da sai ka tsara ka a turi kuna an akuna mu'arrifan da mu'arrifil huda.
Lati ba.
So kuke ina faɗa wa mutane a ce ni ma ɗan duba ne irin ɗan duban sarakuna. Sarakuna suna da ƴan duba masu musu bincike, a zana bincike a zai faru a shekara da bokaye da ɗan duba da waye, me zai faru a shekara, me zai faru wannan shekara, za a yi nasara, za a yi kaza ko?
Eh, har bokaye suna da. Ai
To dan to idan ina faɗa wa mutane suna jin abin da za su aikata ko suka aikata da su na faɗa musu, ba sai mutane su dinga cewa ka faɗan duba ba.
ƙwarai ƙwarai da eh, gaskiya ne.
Wannan amsa ba ta hanga mana me abin da za a faɗa.
Gaskiya ne, wato a nan ya nuna cewa wato ba wai a zahirin fuskar su wani abu yake gani na ciwo ko illa a fuskar su ba, a kawai dai kallon fuskan yana bashi ya hango wani abu da ya ɓuya a baɗini na zuciyoyinsu kenan.
Duk da haka Na wa yau ba ƙwarai kuwa. Ibn al-Qayyim ya daɗa damun sa, ka san muridi da kuke yake ga karama ko ya ji wani al'amari ne kawari da al'ada akwai san wani.
Mm.
Ibn al-Qayyim ya ce
Ai na ga muridin daɗi.
yawwa ɗai ne sosai. Yace wata ran sai nake da shi lau amalta na bi zalika, ai da kana mana da Shehu kana mu'amalantar mu da haka, la kana ada ila istiqamati was salah, ai da haka ya fi bayuwa zuwa mu samu miƙuwa kyan, mu samu nagarta. In dai mun je muna sako kana kallo mu, daga mun zo zaka gaya mana, ai kaga mu daina, saboda kunyar ka ba za ta sa mu dinga zuwa muna yi.
Na'am.
Yawwa, faqala sai la tasbiruna bi ala zalika juma'atan aw qala da Sai ta yi ai in ina muku haka ba za ku iya zama da shi ba. Yanzu ka je kai baki a inda in ka san zo guda zan faɗa maka sai da zuwa za ka yi. Iya ba za ta maka sabo ba.
Ba gaskiya ne.
Yace ba za ku iya haƙurin sati guda da ni ko wata guda ba.
Gaskiya ne.
To shi kuma wannan wani hadisin ne?
Allah ya gafarta mana.
Shi ne. To na ƙarshe.
Ga Isa Shuwa nan, ga Isa Shuwa Mika'il nan, a tambaye shi malam.
Yawwa, da Allah su gaya mana wani sun ga su gawo yan uwa a cikin wannan.
Ya kamata ya ɗan gaya mana wani hadisi ne, gaskiya ne.
Yanzu sai ji na ƙarshen nan inda ka san ina yin program a filin Sarki Zaki. Sai wani yaro ya kira shi, kira wasu yake cewa na ce wa Ibnu Taymiyya kashifi ne, in kawo wani malamin Ahlus Sunna da yake wai Ibnu Taymiyya. Sai na ce a ɗan kogun ya biya ta, ya biya mana gurin da jala ya biya mana sai mu ba da amsa.
Gaskiya ne.
Wai ba sai aka nema ta da hayaniya ba, ka ni ko ban sana ai na da baki.
Gaskiya ne.
Na ce sai za a biya mana, an biya mana sai mu ba da amsa, ko ba za a biya mana ba, alfarma nake nema a biya mana.
Gaskiya ne. To ya biya?
To a biya ba ta yi ai wannan gun ba za su biya shi ba ta ga ba zai wannan gun ba zai biyu ba. Ai tabbatar inda rigimar take ga wani guri nan wanda shine na ƙarshe. Wa akbarani ghayra marratin. Ibnu Taymiyya ya bani labari ba bi umurin da wasu al'amura ba ina haka ya san ilimin baɗini Ibnu Taymiyya.
To
Ya san ilimin ba kaga da ilimin baɗin wata ake ƙarya ne.
gaskiya ne.
Sai ka ga Ibnu Taymiyya shi yasa nake sai ya zo mun da Allah ko kai ya zo mun shi ne ji a zo a tattauna kan matsalar ta ilimin ba.
Allah Allah ya gafarta mana.
Gayyato mana shi mu zo a tattauna. Ka ji dai gashi ne ba da ce al'amura boyayyu, ilimi ne boyayye.
Allah ya gafarta. To fa.
Wannan al'amura boyayyu da ka tabbi daga na kowa ba ni daga
Mimma azamtu alai
min ma a zamtu alai, daga abin da na kudura a kai.
walam ya
Ni ne na kudura aniya da mutuwa na biyu, amma a zuciya na kudurce ko harshe ban zo da abu kan harshe na ko da abun, iya zuciya na abun, kuma iya zuciya na bar abun.
To.
Ban taɓa ban faɗa ba haka ba. Amma da na je gun Ibn Taymiya kawai sai ce ai ka da zuciyarka, ai ɗazu kake cewa kaza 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 kaza, ai ka ce za ka yi kaza za ka yi kaza, ai ka ce kaza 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 kaza. To ta gaira ko ba so ɗaya ba ba so biyu ba ko ya ba raina na je gun Ibn Taymiya sai ba da labari. Dan Allah sai ina so a yi kwamfayar maganar Wasiti da wannan magana. Wasiti ya ce ita firasa ta ashi alwani ce na ma'anin ko wa tumakkinu ma'arifata jumlat sara'il lubuyi min gaibi ila gaibi. Wasu kyalkyali ya hasken ya haska a zuciyar bawa mutum dama ya san wani tarin asirai na gaibu min gaibi ila gaibin, daga gaibi zuwa gaibi, ta shahadal ayya har ya dinga kallon abubuwa min haitu ashhadahu al-abdu iya, ta inda Allah ya nuna mai, fa ya takallama an dabi khalqi, sai magana sababin haka, sai dinga yin magana kan abin da halitta suka koyi. Dan Allah Ibnu Taymiyya bai kura gaibu ba a faɗin mun yi based on wancan ta'arifin. Gashi nan Ibnu al-Qayyim zai kora abu a ransa, in ya zo sai Ibnu Taymiyya ya bashi labari. Kaga shi Ibnu Taymiyya ya samu sha'ashu alwar sama a fi kalbi ta makkanatu ma'arifatu jumlatas fara'id fil quyubi min gaibin ila gaibin. Kaga yawa hatta ya zama yana ganin abubuwa hatta shahidal ashiya'a min haythu ashhadahu al-haqqu iyaha wa sara yatakallamu bi dabir kali.
Gaskiya ne.
Idan mun tafi akan wannan magana, ya kai wannan matakin ya kura sai da ta kai shi kawai buɗe mai abu ake ya gani, ya gani sai.
Ya ba da labari, in ya ba da labari kuma ba za ka ga kafin ba. Gashi Ibn ya ce ni ban ma faɗa a harshe ba, ya ga mu wa akbarani bi ba'd hawadisa. Ai haka yake ko mudafu ne da mudafu, amma dai ba za bi ba'd hawadisa ko ba'd hawadisa dan ya auni mafaki nan ma sai mai ya wasanta.
Mamnu'un min as-sarf kenan.
Yawwa, ya wasanta gurin nan saboda ya hau mafaki da haka ya sa dan kar ya zo.
Bi ba'd hawadith kibari tajri fil mustaqbal.
Yau kuma gaban ya ce kibarin, kuma ya ganin ya ce hawadisa kuma dan bai kibara ba a hawadisa kibarin tajri fil mustaqbali. Ya ba da labarin da shaji abubuwa manya da za su faru a gaba. Walam yu'ayyin awqata, amma bai faɗa mana lokutan da za su faru, amma dai ya ce za su faru. Wa qad ra'aytu ba'daha, na ga wasu, wa ana antaziru baqiyataha, ina nan ina sauraron wasu. Tun da ya faɗa sai na ga su, zan ga su, na ga wayansu wasu, amma shawarar ina sauraron faruwar su. Yanzu wannan in mutum yana da kunya, in ya haifi ɗan halal, ya tsaya kan shugaba sallallahu alaihi wasallam, ce shugaba ya san gaibu, ya ƙaryata kuma ya zo ya tabbatar da wannan ga Ibn Taymiyyah, dan mutum bai da kunya.
Allah ya gafarta malam.
Sai ya ce wa mata da wuce ba sani zalika azafa azafa ma shi abin da almajiransa manya suka gani ninkin ba ninkin na abin da ya gani nasa kawai ya ce zai iya yin subuli ɗaya, ina ga kuma na cikin malamai.
Shi abin da shi ya gani a wajen Malam Ibn Taymiyyah zai iya yin ƙaton littafi sifili kamar haka.
Kwarai kuwa, kamar yadda ka
Abin da sauran manyan kuma almajirai, wato kenan shi Ibn al-Qayyim.
Ya salam. Ta yanke na Allah sana. Ok, sai di din ne ba a yi. To, ƴan uwa, kun ji wannan gurin yanan yau ka dawo yanzu ba?
Assalamu alaikum.
Yawa, alaikum salam, sai ka dawo.
Yawa, ina da wani ɗan abin nan. Wato Allah ya gafarta malam.
Sai di.
Shi lokacin da kai karatu a Sarki Zaki ka ce wani ya ce wato wannan abun yana daga cikin firasa ne, ba wanda ya ce kashfi ne ko
Ba wani ahlus sunna ya kuma malamin ahlus sunna da ya
kuma ana ganin yawa bayan wannan kuma ana ganin wannan abun gaibi ba gaibu ba ne ba ko firasa ne duka ko?
Yau eh, firasa ce cewa ƙwarai kuwa.
To kaga wanda ya tahqiqin littafin nan ya saba da wanda ya ta'aliki da tahqiqin littafin ya saba da fahimtar su. Ka fahimci haka? Kula da idan ka duba wannan maganar, shi ya yarda da shi wanda ya tahqiqin littafin ya yarda wannan gaibi ne. Baraka ji da ka karanto wannan maganar da yake cewa wa akhbarani bi ba'dhi hawadisa kibarin tajri fil mustaqbal wa lam yu'ayyin awqataha wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antaziru baqiyataha. Za ga yayi wani ja ya sa lamba ko? To tafi kasa ka ga yasa sai mafatihul la ya'lamuha illa huwa subhanahu wa ghafara lana wa lahu fa aina hadha min al-firasati.
Na mafatihul
Kaga shi bai da wannan firasa ba, ya ce aina hadha min al-firasati.
Yawwa.
Da na ce wannan firasa ne, kaga ba firasa ne, wato an yi kutse kenan, ana nuna cewa Allah ne san gaibu.
Kaga nan yana nuna Ibn al-Qayyim tafiya.
Gaskiya ne.
Yana nuna kawai Allah ya yafe masa, amma ni wannan ƙarya ne gaba shi mai
Kaga ba firasa ba ne ba shi a wajensa gaibu.
Shi gaibu ne wanda ya da gaibu ne kuma bai tafiya da ya ƙarya da Ibn al
La haula wala quwwata illa billah.
Ya ce wa inna ma halaka man halaka, wa inna ma halaka man halaka ko?
Fi
Fi shuyuki. Saboda haka da abu ya halaka ya halaka gurbi da suke a cikin to aban dawo an sai da zai Allah ya ce, amma shi ma zai iya halaka kenan da wannan.
Allah Allah. Abinda
Ba talabi ya
wato abinda shi Malam Asadu ba zai iya ba kenan.
Yawwa.
Kuma a nan ina so na yi wani ɗan magana kafin tsallaka abin nan nukuɗa ko in ce step na biyu na gaba.
Na'am.
Yana da kyau ƴan uwa wa'inda muke saurara mu tsaya mu yi wa kanmu adalci. Yawwa, mu faɗi gaskiya inda take a matsayinta na gaskiya, mu kuma mu taimake ta a matsayinta na gaskiya. Duk wannan
Gaskiya ne.
ba ma musu na cewa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai iya keɓantar wani bawansa ya bashi irin wa'innan abubuwan. Mu ba ma musu a kai.
Ƙwarai.
Kawai da mu muke yi a nan shi ne ce wanda yake mana a
Ƙwarai sai ba ma musu.
Mana faɗa na sufaye kuma ga wa'inda ya
Wani ne ya kira.
Yake ganin mutane
Shine an ɗan sami.
Su ma suna da irin ana saurara ta, malam?
Na'am sayyidi, ci gaba. Bara ta ɗan ƙame min ne bara. Yawwa.
Yawa, ana saurara?
An ina jin ka sayyidi, ba wa musu ba.
Yawa, mu ba mu sami ki Allah zai keɓanci bawansa da irin waɗannan abubuwa ba. Duk abu na ba na girmamawa ta Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da zai iya yi wa bawansa. Sai dai kawai ni abin da gaskiya a ciki nake ganin cewa an ɗan samu matsala a ciki shine kamar a inda aka rantse kuma aka ce ta haƙiƙan dole sai Allah ya yi. Wannan ni shi kawai nake kallon abun nan. Amma duk waɗannan abubuwan babu musun su. Kuma wannan ba wai iyaka ra'ayina ba ne ba. Yawa, ba ra'ayina ba ne ba. Mu ba ruwan mu, duk wani mutum in dai bawan Allah ne, musulmi ne, ya tsaya akan hanyar Allah, Allah zai iya masa wannan. Kawai mu muna faɗa ne, muna karanto a bisa abin da ku kuke musawa ko abin da su suke musawa 'yan izala game da sauran sufaye. In an ce sufi shehi da yayi kaza yayi kaza, su ce ƙarya ne, waye bashi kaza kaza, shine muke karantawa. Wannan abu na farko da ya kamata a kenan. Sannan abu na biyu shine abin da nake so mu fahimta shine su gaskiya, magana ta gaskiya, ba wai zancen abin nan, ba wai ɓangaranci ko abin nan ba, mutum ya haƙura ya ajiye ɓangaranci. Abinda wa'innan mutanen suke na wannan lokacin namu kwata-kwata ba a tsarin ilimi yake ba, ba a tsarin ladabi yake na ilimi ba.
Babu.
Da isa ka ce haka yanzu wannan da ake gani gashi suna daga cikin manya-manyan malamai, a musamman ɓangaren wa'inda su 'yan izala suka fi i'tiƙadin su, suke ƙudurci cewa mutane ne manya da abin nan. Amma idan ka kalla gashi suna zuwa da wa'innan, suna faɗar wa'innan abubuwan da an yadda da cewa wasu a duniya ta musulmai ta yadda da cewa Allah yana keɓantar bayinsa ya ba su irin wa'innan baiwoyin. To mu matsalar su wa'innan na yanzu su ne wai su abinda suke so su nuna cewa sun fi wa'incan malaman tsoron Allah, sun fi malamai na baya sanin addini da idan aka kawo za su ce ƙarya ne su Musa. Wannan ba
Abinda malam
Yawa, abinda za a kalla shine guda ɗaya. Yanzu wanda ya taƙiƙin wannan littafin, ya sunansa ne malam? Wanda ya taƙiƙin?
Eh, wannan
Alfiki ko Alfiki. Yanzu ka ga yanzu shi yanzu saboda Allah yana da yanzu yana da har yana da karatun da ya kai Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Yanzu shi yayi zama da Ibn al-Taymiya, ya ga cewa wa'innan abubuwan da Ibn al-Qayyim ya faɗa ƙarya ne ko kaza ne, har da zai yi rashin kunya ya ce wai wannan wai abun wai sai dai Allah ya gafarta masa. Wannan kamar ma yana nuna guluwi ne, bata ne da abun nan.
To shine ai abin tambaya.
Ya fi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ilimi. Mu ba wai fa muna kafa abin da yanzu ba a fahimce mu ba.
Ƙwarai.
Ina jin wasu suna faɗa wai su dinga cewa wai mu muna kafa dalili da malamai ne, wai ba ma wai muna kallon malamai, maganganun malamai a matsayin hujja ne, bayan maganganun malamai ba hujja ba ne sai abin da ya muwafaka da abin da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kwata-kwata ba haka ba. Wato karkacewa ce daga fahimtar tsarin ilimi mutum ya faɗi wannan magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne sai.
Shi ilimi yawwa, shi karatu kai baka isa ka ce zaka ɗauki Ƙur'ani ka karanta shi ka gane da larabcinsa ka gane a hakam ɗinsa komai ba, dole sai ka yadda da fahimta. Kamar yadda aka ce dole sai kana da wa'inda suka rigaye ka a fahimta ya kamata abinka ya zama sa'igi karɓaɓɓe a cikin addini.
Gaskiya ne.
To yanzu abin da za mu duba a nan yanzu a cikin malamai sufaye an kawo malamai sufaye sun yadda da cewa wa'innan abubuwan Allah yana keɓantar bayi gashi kaza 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 ya sun kawo.
Ƙwarai.
Sannan ku ɓangaren su kuke ganin malaman ku a muƙaddasai ne, su ma gashi sun kawo.
Bluetooth ɗina ne yake da matsala.
To haɗe su za mu yi a ganin ku? Malam ana ji na?
Eh, ina jin ka Saidi. Bara in wani abu in gani.
To yanzu a ganin kenan yanzu minal insafi yanzu sai mu haɗe nan gabaki ɗaya jama'a
The Bluetooth device is connected successfully.
ku ya kama wai ku ne kaɗai za ku yi magana
Yau.
kun fi wa'incan sani. Ni abin da nake gani, ni a fahimta ta, abin da na fahimta, wallahi idan aka kawo, idan aya aka kawo aya aka kawo hadisi, ni ba zan da larabci na da fahimta ta ba, wallahi sai na koma na ji mai malami na ya fassara, saboda na yarda cewa ya fi takawa, ya fi ni komai.
Gaskiya ne.
Yanzu ɓangaren fiqh na yadda da Imamu Malik, na yadda ya fi ni takawa, ya fi ni fahimtar komai. Abin da ya ce ya fahimta daga hadisi da aya kawai shi zan ɗauka in yi amfani da shi.
Ƙwarai.
Haka Hassan al-Ash'ari a Ash'ariyya, a ɓangaren sufanci duk abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, malami na shehi na suka faɗa, na yadda sun fi ni fahimtar ayoyi, kawai zan yadda zan amfani da su. Kuma ni na akan wani aboki na wanda yake layin mu ɗaya da shi ya zo ya dinga ce wai wannan abun wai malam wane ya kuskure, malam wane ya kuskure.
Gaskiya ne.
To abin da ba su mu ba kuwai muna kafa hujja ne mu ce wai saboda sun faɗa su ma hujja ne a addini ba. A'a, mu mun yarda da cewa fahimtar su ita ce sahihiyar fahimta a cikin lamarin addinin mu. Kawai abin da muka yarda da shi. Malam sai a
Sai a yadda ka
an fahimce ni.
yake sai ne. Yan uwa dai kun ji wannan shafi da muka karanta shine iya wannan iya gun nan daga inda muka biyo shi Dr. Shatima El Miskin ya nema a biya yadda muka biya din ne a zo a fassara. Da misali a kaddara Allah ya tsare a ce Musa Yusuf ne misali shine ya karanta wannan, kawai shikenan ya ana gamawa sai a saka lokacin muƙabala. Ana gamawa kawai za a saka time ɗin muƙabala. To amma ya ƙi ya zo ya biya, sai wani dawurura abu kawai ƙwaya ɗaya biya ta lokaci shi ke nan fazanta ka abu a ta wani mai da magana a ta wani da kai biya sai ba za ka iya ba. To me yasa? Dalili na farko da muka ce ba zai biya ba, mun biya kun ji abin da gun ya kunsa. Abu na biyu kuma shine wallahi yadda na gaya muku nan, gun ne ba zai biyu lafiya ba. Gun ne ana ji na ko sai oke ko ma'aikata, gun ne ba zai biyu lafiya ba, wallahi gun ba zai biyu lafiya ba. Wannan dalilin yasa in aka zo da daɓir abu baya biyuwa a gurinsa, shi yasa kuke ganin yake yin ta wani kwana-kwana abu a muna teburi ɗaya.
Gaskiya ne wannan.
To da abu ne mai yiwuwa sai yanzu mun ba da sata a kunna masa a yanke masa iya ya je ya wawwata Ya zo ya biya mu kan. Na'am sai.
Assalamu alaikum. A malam, akwai kamar muryarka tana ɗan ɗaukewa ta dawo, ta ɗauke ta dawo, ko daga ni ne? Ban dai sani ba.
A ba.
Ban
Ga daga Bluetooth ne ba.
Yawwa, ɗan kashe.
Bluetooth tawa ba ta da.
Babu earpiece.
Ba kuma me na kunna ba. Amma dai yanzu ina ga za a ji an daina jin, yanzu an daina jin hayaniyar ko?
Ga wannan Ana ji sosai, ana ji sosai.
Yawwa, to bara mu matso kusa sosai sai in dinga jin ka nima. Yawwa, to abin da yake akwai, wato gurin ne ba zai karantu lafiya lau ba. To yanzu abin da muke gani, mun biya gun kyauta ga shi nan, sai mutum ya je ya sa ya wasalce, kuma ya zauna ya ta bita, ya zauna ya ta bita gurin. Idan ya yi bita, saboda haka sai ya dawo, sai ya zo ya biya. Yana biyawa ya saka lokacin muƙabala, shikenan, ba wata magana. Yana biyawa ya saka time ɗin muƙabala, dokta yana jiransa. Abin da yasa muka ce muku ba zai biyu ba, muna da misalai, ba ma kwan mu sai da zakara. Muna da misalan wato bawan Allah nan, inda wato bara in sa mana Bluetooth dan ƙarar ta fito
The Bluetooth device is ready to pair.
sosai. Yawwa, to muna da bidiyoyi na mutumin nan wanda jan baƙi wannan da wasali da komai ka iya zama matsala a gurin shi. Muna da su da yawa. Na ji Malam Abdul Fati ya ce ɗazu wato sun saka bidiyo ƙwaya ɗaya, amma sai da aka yi masa gyaran baƙi guri tara.
The Bluetooth device is connected successfully.
A audio ƙwaya ɗaya su Malam Abdul Fati suka sa bidiyo ƙwaya ɗaya, sai da suka yi mai gyaran arabiya guri tara. Eh, tara. To ƙwarai kuwa. To idan baka manta ba, ai wallahi ɗan audio ne ƙwaya ɗaya aka sa misali, yadda suka yi mai gyara tara a audio ƙwaya ɗaya. Idan baka manta ba, Malam ɗan Tamore ai ya ɗan taɓa shafa kansa ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ina jin gyara ko a jan da aka yi ne.
Yawwa.
A jan baki ɗaya aka yi 15 muna ji.
Yawwa, zaka ga Ƙwarai kuwa, a cikin audio sai da ya mai gyara 20 da wajen bakwai. A dududu audiyon da ina ga ba su fi na minti ɗaya, yan audio biyu ne, sai da ya mai gyara kusan 27.
Ai da zan ga audio nan da na sa.
Sosai. Ai dama tun da na ji an ce wai ɗan Tamora zai kula mutumin nan, na san to ya ga galmi galmi, ya ga gurin da za a yi. Allah wallahi, tun da na ji an ce wai zai wa wannan, na ce to lallai mutumin nan ya ɗan ga ɗan galmi galmi.
Allah ya gafarta.
Da akwai masu neman sa shi ma a lokacin, ɗan Tamoran ya iya kula su a lokacin. Kuma wai sai na ji an ce wai zai kula, wai yawwa, wai zai kula Malam Musa. Na ce to bara mu ji me zai faru.
Muƙabala ma an gudu, aka ƙi a kula su ma. Ka manta?
Ƙwarai kuwa. To.
Ta yayi gyara 40 a awa 2. Gyara
Gyara 40.
Ai yanzu ina da lecture, gyara 40 yayi a awa 2.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ba amma kai awa 2.
To ka ji ba? Gaskiya ne. To yanzu bara mu kunna muku wani bidiyo ƙwaya ɗaya misali don mu taƙarƙare program ɗin namu. Bari ga wani nan.
Saka mana.
Ma'ana in kana cikin zuriyar Shehu Tijjani, gobe alkiyama in ka taso ka kai matsayin takalifi, za a baka ceton mutane dubunnai. Wa yuktabu, ana rubuta wa 'yan Tijjaniya tasbihul awalim kulliha, wato li khadimihim, da wanda yake musu hidima kadai ana rubuta masa tasbihin da duk duniya ce ga baki ɗaya. Gadan gobe alkiyama kuma ya fusu bi jannati, zai rabauta da aljanna. Mata halla, duk lokacin da wani daga cikin jikokin Shehu Tijjani isa ka baldatan wani gari la tafidu bi an'umi, Ko tafidu da al'ummi, wato ni'imomi za su dinga kwarara. Wa qad kufiyal arzaku, an riga an isa an san arziki min ghairi kulfatan, ba tare da wahala ba. Yanzu wannan magana da yake faɗa, yake cewa da zarar sun
To ko ba mu ce komai ba, duk ɗalibin Arabiya ya san sai dai mu ba shi haƙuri, amma an naushe shi a gurin nan. An mai ƙaton naushi. Yawwa, wa qad kufiyal arzaqu, wai kufiyal arzaqu. Shi ya zaci al arzaqu din wato na'ibul fa'il, ya zata shine na'ibul fa'il, kawai sai ya bashi rufa. Saboda ka san wai suna cewa laulat taqdiratu la alimal himarun nahawa. Ba dan kaddare kaddare da shafe shafe ba, da jaki ma ya san nahau. To a nan akwai takadiri ne a gurin. Akwai takadiri a gurin, saboda haka amma da ke ba ahali ne na yayi magana ba. Yanzu wanda yake wannan nasiha da mai fatuwar rabbani ya masa shine mai ya fi kyautuwa wanda yake irin wannan halin ya je ya shagala da neman ilimi. Ya taɓa wani da'awa a fejin Sarki Zaki cewar zai masu masa gyaran arabiyan nan zai gyara musu zama. Wallahi yawwa ne ce ne ta murna, ina cewa a to malam zai datsa da'awa ya tafi ya je ya dan ware wani ɗan shekara ɗaya, a je a yi sa'a jurumiya, a yi sumil hatul i'rab, kuma dai a tafi har a samu dai yadda za a zuwa i dinga iya karanta baki daidai wa daida. Saboda haka sai zama na ba wannan, kuma an ce wai za a koya mana, sai muka ji dai ana nan al'amuran suna nan jiya yau har yau dai. Saboda haka abin da yasa jiya har wani posting ne a wall ɗina cewar baya karanta ba, wani ɗan bidiyon sa na buɗe sai na ji Hausa kawai ake, ga littafin amma ba za a ja ba, dai Hausa kawai ake fassarawa. Ka fahimce ni? Kawai dai gashi littafin ya ce ya kaza saboda hujja kaza saboda kaza saboda kaza, amma ba za a ce fa qultu sai na ce lahu gare shi kaza ba wannan. To wannan an taɓa dagiya a ce ita da a wannan wai dole dole sai an yi ta ne. A tafi a je a yi wani abun mana, a je a yi wasu harkokin tunda nan bata karɓe ka ba, ka tafi ka je kai wasu harkokin zai fi, maimakon a ta maka tsirara a idon duniya ana ta kunyata ka. Ni dai ina ga wannan shine wato abin da zan cika da shi ƴan uwa. Wannan shine dalilan da yasa Musa ba zai karanta gurin nan ba, guraren nan ba zai karanta ba. In kuma ya ji haushi ya karanta. Yawwa, sai
Wato gaskiya ne malam.
Gaskiya ƴan uwa da za su min haƙuri in saka earpiece ɗin nan tunda yanzu ba magana zan ba.
Akwai dalilin, gaskiya ne. Akwai dalilin wato kuskure na wajen ina na Arabi na rashin iya shi jan baƙi da bawa li'irabi haƙƙinsa yadda ya kamata da akwai.
Yawwa.
To bayan wannan kuma abin da ni zan ƙara a hangena, akwai kuma bayan haka fa kamar gaba kura ne baya sayaki.
Na'am.
Wata matsalar da ina tunanin wato saboda ka san ko da ba a iya jan baƙin yadda ya kamata ba, idan aka daddabura aka fassara za a fahimci cewa a cikin fassarar kuma da akwai kuma tarnaƙi. To tarnaƙi zai taso wanda abubuwan da ake sukan ƴan ɗariƙa da su, to kuma akwai su a gurin.
Ƙwarai. Yawwa.
Kuma idan aka riga aka fassara, to fa dole a cikin biyu za a zaɓi ɗaya. Imma a ce abubuwan nan sawab ne, daidai ne a fahimta, mutane su fahimci cewa wannan abun ashe duniyar ilimi har ɓangaren kuma sun yadda da akwai irin wa'innan abubuwan, kuma sun yadda ana yi, dan ku gashi ma malaman kuma da kuke ji da su ana yi, an wato an rubuta cewa an ji suna yi ko an ga suna yi kuma sun faffaɗa, kuma har an tabbatar da cewa haka ne. To kaga sai a zo a yi balance, kuma babu abin da za a zagi ƴan ɗariƙa da shi kenan. To yawwa, to wannan shine ake cewa gaba kura baya sayaki, kuma da ake cewa ba yadda za a yi baya shine kuma to ko kuma a ce wa'innan abubuwan ƙarya ne, dama ɓata ne da waye, to an san su waye suka rubuta abun, an san kuma su waye aka ce sun yi abun, saboda haka za a hulla su, su kuma su ma garari inda ake tsoron inda ake hulla ƴan ɗariƙa, to sai a zo a hulla su.
Yawwa, a ci abinci.
To kaga wannan shine matsalar.
To.
To Ni ina ga cewa a cikin abu guda ukun nan gabaki ɗaya kowanne babu abin da yake da sauƙin a yi muwajaha.
Ƙwarai.
Karanta
Babu wallahi, babu.
A bawa li'irabi haƙƙinsa ba zai yiwu ba. A karanta a fassara a ce wannan abun lallai da akwai su a shari'a daidai ne, a yi bayani ba zai yiwu ba, saboda an riga an gama zazzagin wasu, an tsitsine wa wasu, an halakar da wasu a kansu.
Ƙwarai.
Idan kuma aka zo aka ce kuma a'a ba daidai ba ne, kuskure ne, to an san kuma suwa za a taka wa'inda kuma ake jingina da su. To sai ya zamanto gabaki ɗaya kaga babu wani rintsi da za a iya ketawa. Gara gara ma na farkon, yau gara gara ma na farkon za a iya daddagirewa a je a koyo larabcin.
Ƙwarai.
To amma kuma in an koyi larabcin an karanta, ai kuma dole sai an fassara. Don haka fassara kuma cikin biyun nan fa dole fa sai an yi ɗaya.
Sai an fasa.
Idan za ka yi karatu kawai ka bar shi ne ba ka yi hukunci ba, sai ka yi hukunci.
Na ba zai yiwu.
Kamar shi wannan mai littafi Madarijus Salikin ne da ya kawo maganganun su Wasiɗi, su Darani, su abin nan da ya kawo, sai ya bar su. Kaga yayi wannan barin su da yadda bai ta aƙibi ba, shi yake nuna cewa ya yadda da su, kuma ya kawo misalai da suke ƙara ƙarfafa abin. Wanda kuma a ƙa'idarsa wani abu a cikin littafin da shi Harwi ya kawo yake ganin wannan abin suna da abin da sai ce to gaskiya wannan maganar a gaskiya ta muna son wani Islam, amma gaskiya ta fita soyuwa a gare mu a kansa, saboda wannan abu bai da maganar
Da gaske. Ƙwarai. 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 Harwi masoyinmu ne, amma wal haqqu ahabbu ilaina minhu, haka yake.
yawwa yana nan a cikin littafin. To saboda haka shi sa ka gani gabaki ɗaya abun nan ina ga ba zai ba, amma dai ban sani ba. Mu dai abu ɗaya ne za mu ƙara jaddadawa, shine saƙon Dr. Shatima El Miskin hafizahullahu. Za mu ƙara jaddada saƙonsa na cewa a fito a karanta babin firasan nan, wannan shafin in aka karanta shi aka fassara, to ana gama ma a ce ran, a ce gobe ma, kai a ce in an jima ma ya fito mu yi muƙabala. Abin zai abin nan za a yi, wanda kuma a ƙarshe dai abin da muke fata, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ka nuna mana gaskiya kuma ka ba mu ikon binta, abin da yake kuma na ba daidai ba Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ka nuna mana shi kuma ka ba mu ikon kauce masa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na manta a ƙarshe ina so in faɗi
Sai ga ɗan uwa ya kira, yana da ɗan wani sako da zai bayar, za mu rufe shi. Ba niyan buɗe layi ba, amma dai bismillah sai ya a gurguje saboda lokaci ya tafi, za mu yi lazi. Ana ji ko suna?
A ba a ji sosai ba.
Ba a za ka ɗan ɗaga murya sai ji malam.
Sunana Muhammad.
Na yau.
Kira daga Kano.
Ko za a jona Bluetooth ne malam?
Allah ya kara lafiya, Allah ya kara ilimi.
Ya rabbi, ana jin ko? Na'am.
In Bluetooth zai sawu a ɗan sa mai Bluetooth malam.
Na sa Bluetooth ɗin.
Da a shekarun baya
Yawwa, ana jin sa.
ana ta tahaddin mutane da su fito su karanta Jawahirul Ma'ani, Yaƙutatul Farida da sauran Ar-Rimahu da sauran littattafai.
Eh. Eh.
Kuma alhamdulillahi yanzu dai a zamanmu da muke da su ba wani littafi da yake na ilmin farisa wanda malamai ba su sa ba kuma ba karantar ba.
Ƙwarai da gaske.
Babu littafin nan ko ɗaya yanzu.
Ya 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 wuce wani haka yake.
Wanda ya motsa ma akwai wanda yanzu haka Maulana Sheikh Harisu Kakaki Faida Jos zaman Jawahirul Ma'ani da ya lecture yanzu kusan alfa da yake.
Yake yin Jawahirul Ma'ani. Haka yake. Ya wuce.
To duk wanda yake so zai iya ɗaukan littafin, zai iya ɗaukan kaset ɗin ya bibiye su.
Ƙwarai kuwa.
To so kuma a irin wannan tahaddin yanzu zamani ya yi za mu miƙa musu tahaddin karatun littattafan su ɗin.
Wannan gaskiya ne.
To duk da yake akwai wasu rufa-rufan da suke yi, amma ba komai, su karanta in sun isa.
Ƙwarai kuwa, tunda za a yi rikodin ba, mu kuma za mu ji, za mu zo mu ba da ƙalubale.
Sosai wannan sai sun shirya ma za a sa musu gift akan wannan, duk wanda ya isa ya fita ya karanta.
Sosai. Wannan gaskiya ne, kuma Madarijus Salikin na daga cikin littattafan da muke so su saka.
Na'am, yanzu ka ga na ɗaya su karanta Madarijus Salikin.
Yau.
Na biyu su fito su karanta Ar-Ruh.
Ƙwarai, yawwa, shine na biyu a ruwan ba.
Eh, su fito su karanta littafin don akwai abubuwan wallahi da ba su isa su faɗa ba.
Eh, ƙwarai ƙwarai. A sosai kuwa, dan Ibnu Taymiyya ana mafarki da shi yana ba da amsar tambayar rabon gado ba.
Sosai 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 sosai, da labarai da yawa na Ibn Qayyim da ya kawo.
Eh, da irin har ma Da ana mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, musulmi su yi mafarki da shugaba da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar kafin a kai ga su ba da cewa za su ba da nasara a yaƙin da za a yi, kuma ana farkawa kuma a samu nasara.
Sallallahu alaihi wasallam a cikin Na uku.
Ibn al-Qayyim yake nuna ruhin su manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya ba da nasara a yaƙin.
Na'am, na'am. Na uku.
A cikin wannan rubutun duk mun karanta abubuwa karanta.
Yawwa, a fito a karanta. Na uku, su fidda Alfurqan su karanta.
Eh, bayan auliya Rahman ba.
Eh, su fidda littafin su karanta.
Eh, ƙwarai kuwa, yana kusa ni ma ka gan shi, a fito mana da wannan littafin shi ma a karanta.
Yawwa, don Allah in sun karanta ukun nan, in wanda ya isa ya ɗauka ko babi ɗaya ya bita, mu za mu kara musu biyu ya zama biyar, in suna so har 10.
Yau.
Wannan littattafan duka ba a ɗauko ɗaya na Muhammadu ibn Abdul Wahhab ba, domin waɗancan ne ma ake ganin suna da gilashin ɗin ilimi.
Eh. Ilimi haka yake, ba wai wa'annan na ƙasa su daga babu zuwa wanda ya ƙasa da ba.
Yauwa, amma in sun Musa suna ganin masu shirmen ɗin akwai littattafan Usaimin da ba su isa su karanta ba.
Gaskiya ne.
Amma in sun Musa za mu faɗa.
Ƙwarai, su fara biya mana wa'annan. Za mu iya ba da wannan ta hadisi.
Yauwa. Yauwa, ka ga Madarijus Salikin da yake namu ne, Maulanmu Khalifa Muhammadu Sanusi Sani, kaga ya sa littafi.
Ƙwarai. Ana karanta shi ƙwarai kuwa.
Kuma ba wani shakka, kawai karatu ake yi, amma su fa.
Sosai. Sosai kuwa.
Don Allah muna roƙon Motion Kura ya yi ƙoƙari ya sa ɗaya daga cikin wannan littafin.
Tab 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 dijan.
Ba shi kuma duk wanda ya ga wuyansa ya kauri ya sa ɗaya.
Ya sa, ƙwarai kuwa.
Eh, za mu bibiye su a littattafai uku nan, don Allah su yi ƙoƙari.
Sosai.
Ko kuma duk littafin da suke so ko wannan gama karatun su faɗa, za mu sa.
Gaskiya ne, gaskiya ne sai.
Haya so mu yi irin ha'inci da suka taɓa yi a shekarun baya, suka fito suka ce a karanta Albunya za su buga littafin su sa a rediyo ba.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ƙwarai.
To mu yanzu an wuce mana haka, shi ne ba duk daɗin ba irin hauka kawai suna yi tsakanin su ya su ne.
Gaskiya ne, to saƙon da ya isa sai ya da ke lokacin namu ya ƙure. Ina ganin saƙon naku ya isa.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Jazakumullahu khairan. Yawwa sayyidi, da Allah ƴan uwa su mana haƙuri. Ba mu da lokacin da za mu waya. Saƙon mu ya isa, ba wani abu muka zo yi ba, dalilan mu muka faɗa ƙwaya biyu na cewa abun nan ba zai idan kuma zai yi mutumin ne ya fito ya biya pejin nan, ya biya kawai.
Ga wannan Malam, ga wannan nan Malam Nura Yakubu ya ce in dai ya karanta ya fassara, ya karanta daidai ya fassara daidai, zai bashi 500,000.
A a a a a a ai da zan nemo comment ɗin nan kuwa, ai da na saka.
Sai Nura Yakubu ba za ka ga ya ce
Eh. To comment ɗin ne sun yawa da yau, to gashi nan. Yawwa, to gashi nan kaga saƙo nan, in dai ya fito ya karanta sai di Malam Nura ya yi alƙawari a fito da account za a saka 500,000, ya fito ya karanta daidai za a bashi. Saboda dama kuma shi Sheikh Shatima ya ce yana gama karanta ya sa time ɗin muƙabala. Ko me na wani kame kame?
Ai in ya ga dama ma yana gama
Wallahi idan dai na yadda zan yi muƙabalan, sai di idan dai na yadda zan yi muƙabalan nan, wallahi zan fito in karanta. Ba wani tsaya wani dube dube a fito ai me.
To shi ya yi mana ko dan ya samu kuɗin.
Tunda ya sa mun sharaɗin ƙwaya ɗaya tak, to wallahi tallahi magana ta ƙare. Zan fito in karanta in dai zan yi muƙabalar, in dai da sai dai dama ba yi zan ba.
Ko dan a samu kuɗin ai na ka karanta malam. Ko ba
Ƙwarai. To saboda haka sai di idan da ta'aliki sai a yi.
A ni ai na
Sai a
gama nawa, Allah ya gafarta malam.
Sai a rufe saboda
Na gama nawa, sai dai kai mana addu'a kawai.
To alhamdulillah, wato ashe dama abin nan ma da ƙarar ma kawai ni akwai wani guri da ya kamata in kunna in dinga ji sosai, shine ba na sai a ce sai na sa earpiece.
A ita wayar.
Eh, akwai wani guri a cikin system ɗin da zan kunna Na kunna zan ji sosai. Akwai gun da in an danna ko ba za a ji sosai.
Na'am, na'am. Alhamdulillah.
To sai di ka gama?
A ni na abu na ai na yi na tun kafin a kira waya na yi ta'aliki.
To alhamdulillah. Yan uwa, muna roƙon Allah ya taimake mu, bar mu ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna kiran almajiran Malam Yusuf Asadu da Allah su taya mu isar da wannan saƙo zuwa gare shi. A da farko dai mun bai tukuici na biya mishi gurin a je a saurara a yanki mai ya daɗa biya sosai, ya yi training sannan ya fito ya biya. In ya biya ya saka lokacin nan. Da Allah ya taimaka ya taimaki al'ummar musulmi a zo a yi wannan zaman, ya daina wannan zille-zillen kawai. Abinda aka ce a sa alfarma, biya gun ka fassara kawai. Ba a ma ce ka kara gun da aya ko da hadisi ko ka ce ka yadda ko ka ce baka yadda ba ko ka karanta daidai ko baka karanta, kawai ta aka yi za ka fassara, kana gamawa ka saka lokaci. Abinda kawai aka ce ke. Ai wannan me wannan sauƙi ba wani abun nan kawai.
Kaga ba a ba a ma ce ko daidai ko ba daidai ba.
Duk ba a faɗa ba a ce ko sai ya kare hujjar da hadisi ko sai ya yadda ko sai bai yadda ba ko sai kawai za ka fassara sai ka sallami ka sa lokaci kawai aka. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu matasa duk ɗan molanka da ba da lokacin wannan molankan ya wuce. Lokaci ne da yanzu komai ana bin shi asalinsa, a je a ɗauko shi a zo a gaya wa mutane gaskiya. Saboda haka kan mage ya waye, ba irin da ne da ake rufa-rufa a yi ƙarya a yi mutane bayan Allah ƙarya da sunan musulunci da sunan sunna a cutar da mutane. Wannan lokacin ya wuce. Saboda haka lokaci ne na ilimi yanzu, walillahi alhamdu. Kuma ƴan uwa suna fahimtar abin nan da ake, alhamdulillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya ban mu kan gaskiya, ya raya mu kanta, ya kashe mu kanta, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدي مع السلامة.